أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. حدثني المنذر بن سعد، Waƙidi yake cewa Munzir ɗan Sa'ad ya zantar da ni, an Yazid bin Ruman, daga Yazid ɗan Ruman, ƙala, Yazid ya ce, lamma ajma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama almasira, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi shirin tafiya ila Quraishin, zuwa Quraishawa, ya fita fatahu Makkata, wa alima bizalikan nasu, mutane suka san haka, aka sanar kuma cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar ai shiri, amma ba wai ya ce ga ina zai shi ba. To sai dai kuma wa'yansu jikinsu ya gaya musu. To sai dai kuma akwai 'yan majalisa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda yadda da su da girmansu ba a ɓoye musu abubuwa. Kaga yanzu kamar Sayyidina Abubakar, gashi an gaya masa sallallahu alaihi wasallama. To mutane suka yi sanin haka. Kataba Hadibu bin Abi Balta'ata, wannan sahabi da ake ce masa Hadibu dan Abi Balta'ata, kuma dan Badar ne, an yi Badar da shi, radiyallahu anhu. Sai ya rubuta ila Quraishin, zuwa Quraishawa, yukhbiruhum, yana ba su labari, billazi ajma'a alaihi rasulullah, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi nufi, yayi shiri. Wa a dal kitaba, ya ba da wasiƙar imra'atan, ya ba wata mace min Muzainata, mutum ya kabilan Muzainata, waje ala laha ju'ulan, ya sa mata lada, ya ba ta lada, ala an tuwassilahu Quraishan, cewa ta kai wa Quraishawa wannan takarda. Faja alatu fi ra'asiha, saboda tsaba ɓoye abun mayan da bayan da za a gani, sai ta kitso, ta kitse wasiƙar a cikin kitsanta, saboda Laraba ba sa bincike, gashi yana daga cikin tsiraici a wajensu da kaza. Shikenan ta kitsa wasiƙar a cikin kitsanta. Sun mafatalat alai, sannan ta yi kitso a kan wasiƙar, ƙuruna ha, wato kitso ma'ana. Fakarajat, shikenan ta fitar da wasiƙa. Za mu zo kuma ya gaya kan ta fita inda akwai 'yan gadi da kaza, ta fita cikin kwaruruwa har kuma ta fita hanyar da ba masu gadi. Wa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alkhabaru minas sama'i. To annabin Allah ne, kuma ga addu'a da yayi, Allah ya karɓi addu'ansa. Shikenan labari ya zo manzo Allah daga sama. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi labari ga abin da ake ciki, bima sana'a Hadibu, da abin da wannan shugaba ya aikata. Fa ba asa Aliyan wa Zubaira, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Sayyidina Ali da Sayyidina Zubairu. Fa qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, adrika imra'atan, ku je ku riski wata mace min Muzainata, ta kabilan Muzaina, kad kataba ma'aha Hadibun kitaban, Hadib ya rubuta asirarin yaƙinmu ya aika wa Quraishawa, ya aika wa Quraishawa, maza maza aje a riskota. Annabi sallallahu ya faɗi har sunan sama da abu, ya rubuta asirarin kitaban, yuhazziru Quraishan, yana tsoratar da Quraishawa cewa ga nan zan taho. A karaja, sai suka fita. Fa adraka ha, sai suka riski matan nan bil Hulaifati, a Zul Hulaifa, inda ake ɗaukan umra ko hajji na Madina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastanzala ha, suka ce to aka tare, sauka daga raƙumin, sauka. Suka sauko daga ita daga kan raƙuminta. Faltama sahu fi rahaliha, suka caje kayanta kabba wasiƙa. Falam ya ji dashi an ba samu komai ba. Faƙala laha, sai suka ce mata, inna na halifu billahi, mu ɗin nan mun rantse da Allah, Ma kazaba Rasulullah, manzo Allah bai taba ƙarya ba, yau akan ki ba za a fara ba. Manzo Allah bai taba ƙarya ba, yau kuma akan ki ba za a fara ba. Sallallahu alaihi wasallama. Wala kazabna, mu kuma abin da muke gaya miki wallahi gaskiya muka faɗa, ba za mu yi ƙarya ba. In muka ce kashe ki za mu yanzu, kashe kin nan za a yi. Wala tukhrijanna hazal kitaba, ko dai ki fito mana da littafin nan, ko dai ki fito mana da wasiƙan nan, aula nakshifannaki, ko wallahi sai mun yaye ki, ko ina ne ma ya dace a duba sai mun duba, ko da tsiraicin ki ne sai mun yaye ki. Kuma ga sun rantse mata ba ƙarya suke ba. Fallan ma ra'at minhum aljidda, yayin da ta ga ƙoƙari a wajen su, wayannan mutanen fa da gaske suke yi fa ba, qala sai ta ce arida ani, to ku kau da ganinku. Ta ce to wannan kam, to ku juya ku dai ku ba kallo na zan fito da shi ta. Suka ce wannan kam. Fa arada ana, sai suka kau da kai gabarinta. Fa hallat quruna ra'asiya, sai ta warware kitsanta. Fastakara jatil kitaba, ta fito da wannan wasiƙa. Fa dafa'atu ilaihima, ta danka musu. Fa ja'a bihi rasulullah, suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su biyun nan da wannan takarda. Fa da'a rasulullahi hadiba, shikenan manzo Allah ya kira wa 'yan majalisa, ba hadibu shi kadai ba, duk wanda aka tona asirin da manzo Allah ya faɗa ga Allah ya gaya masa, gashi ma ya gaya wa yana an san waye. To kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira 'yan majalisa, manzo Allah ya kira hadiban hadibu. Faqala, manzo Allah ya ce masa, ma hamalaka ala hadibu, me kai ka kai wannan abu? Asrarin yaƙi, asrarin annabi sallallahu alaihi wasallama, asrarin musulunci, asrarin kaza, ka tona shi wajen mutanen da ba kowa ba, kafirai ne, ba addinin ka. Ma hamalaka ala haza? Faƙala, sai haɗib ya ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, inni la muminin billahi wa rasuli, wallahi ban kafirta ba, wallahi ni na mumini ne da Allah da manzon Allah. Ma gayyartu, wallahi ban canja ba, wala baddaltu, ban canja ba, walakin ni kuntu imra'an, sai dai ni mutum ne, laysa li fil qaumi aslun, ni ba dan asalin Maka ba ne, ni ba dan asalin Maka, wala ashiratun, ba ni da wani dangi a cikin su. Wa kana li baina azhurihim ahlun, kuma iyali na duk suna can, wa waladin, ƴaƴana duk suna can. Fasana'atuhum, shine na dan tausasa musu, shine na dan yi musu dai ƴan wannan gulma, na san ba ta yi wani abu ba, na dan yi musu wannan, na dan tausasa musu, ko sa ce eh to wannan mutumin, ko da za a ce a kakkashe iyalan duk waɗanda suka taho musu da yaƙin nan, a ce ni a ƙyale iyali na, ba za a taba ba, shikenan. Faqala Umar bin al-Khattabi, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce, qatalaka Allah, Allah ya halaka ka. Wannan kaman tsinuwa ce, kaman zagi ne. Qatalaka Allah, tara rasulullahi ya akuzul bil anqabi, kana kallon annabi sallallahu alaihi wasallama di ya tattare hanyoyin Maka dan kan labari ya je. Wata tubu alkutuba, kai kuka rubuta wasiƙu, ba wasiƙa ɗaya ba ma, dan mutum uku ya rubutawa duk za a zo. Kai kuka rubuta wasiƙu ila quraishin, zuwa Quraish, tuhazziruhum, kana ba su tsoron cewa ga annabi nan ya taho. Da an ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ƙyale ni adribu unuqahu, da kiwuyansa. Fa innahu qanna, wallahi yayi munafunci, wannan munafunci ne a sarari. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce, wa ma yudrika, wa ya sanar da kai ya Umar, ai ka sani ya kai Umar, la'allallaha, ce ko cewa Ubangiji, ai tabbatarwa ne cewa Ubangiji kad iddala a yau badirin, Ubangiji ya kalli ranar Badar, ala ahali badirin, ya kalli yan Badar ɗin nan. Faƙala, Allah ya ce, i'malu ma shi'tin, daga yau ku je ku aikata duk abin da ku ga dama. Faqad gafartu lakum, na gafarta muku. Wannan dan Badar ne, wannan abin da ya ba zai cuce shi ba, ya riga musulunci ya yi ƙarfi, kuma ya riga ya yi abu, ma'ana dai ɗan Badar ne, Allah ya yafe mana wannan. Wa anzalallahu azza wa jalla, to kuma ma'ana da Allah ya san mutumin gaskiya ne, hidi ya yi wauta akan tsoron 'ya'ya ko akan tsoron jama'arsa, annabin ya halaka. Idan yaƙi ya je aka tarar sun yi shiri ko sun yi kaza, kaga annabin sai wannan dai abu ya fi ƙarfin linzami, ya fi ƙarfin bakin kaza. An riga an gama, dan Badar ne, Allah ya yafe masa, annabi ya yafe masa sallallahu alaihi wasallama. Sai dai mu 'yan baya magadan fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai mu hattara, mu san wa za mu kwaikwaya a cikin fadar manzon Allah sallallahu. Sayyidina Abubakar za mu kwaikwaya, ko Sayyidina Umar za mu kwaikwaya, ko Sayyidina Ali za mu kwaikwaya, ko sayyidina Miqdadu, ko Ammar bin Yasir, ko wannan za mu kwaikwaya. Mukaminsa yana nan, wannan daban. To amma kuma kwaikwayon aiki fa, mu mun yi Badar din, Allah ya gafarta mana. To don haka haɗari ne wannan abu ƙwarai da gaske, Allah ya kiyaye mu. To da Allah ya san gaskiya yake yi, sai dai wauta abin da laifin abin. Wa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da Qur'ani akan wannan fi haɗibin, Allah ya saukar a kansa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wa'anda kuka imani, ma'ana dai mumini ne, la tattaki zuwa aduwi wa aduwa, kar ku riƙi maƙiyina ko maƙiyinku auliya, a ku riƙe shi masoya, tulquna ilaihim bil mawaddati, har ku dinga jefa musu soyayya, har ku dinga ba su asirarai. Allah Tabaraka wa ta'ala bai hana mu ciniki da wanda ba addinin ba, bai hana mu harkoki da su ba, bai hana ai karatu tare ba, bai hana, amma ka soyayya ta kai har ka dinga buɗe ma sirrin yan uwanka musulmi, wannan kuma abu ya huce soyayya. Irin waɗannan abubuwa duk da suke faruwa a duniya yanzu, gashi nan mutum yana soyayya da America har ya buɗe mata asiraren wata ƙasar da ta musulmi, ko wannan yana soyayya da Rasha har ya buɗe mata asiraren ƙasar. Duk da waɗannan abubuwa da ake, to kar ku yi wannan. Wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqq, gashi ba sun kafirce da abin da ya zo muku na da gaskiya. Yukhrijuna ar-rasula wa iya, ba su suka kore annabi daga Makan ba, da kuma duk bakwa daga cikin wanda aka koro ku. An tuminu billahi rabbikum, dan kun yi imani da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kuma kar ku yi wannan. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili, in dai kun fito ne dan yaƙi akan hanyata, dan ɗaukaka hanyata, wabtiga amardati, dan neman yardata, to kar ku yi wannan. Kar ku yi soyayya da kafirai har da za ku ba su asiraran yan uwanku. Tusirruna ilaihim bil mawaddat, ku dinga ɓoye soyayya a gare su har ta kai a irin wannan rubutu. Wa ana alam ba ta farko kun ɓoye fa, ni fa na san abin da aka ɓoye fa, tabaraka wa ta'ala. Na san, wa ana alamu, ni na sani tabaraka wa ta'ala bima aka faitin da abin da kuka ɓoye, wa ma'alancin da abin da kuka bayyana. Wa man yaf'alhu, to duk wanda ya ƙara aikata, faqad dalla sawa'a sabil, ya ɓace kyakkyawa madaidaiciya hanya, ya ɓace madaidai. Kaga ikon Allah da Allah ya san mai gaskiya ne da girma da ɗan ba da ne kaza, kwata-kwata ba a yi magana azaba ma, ba a ce falahu azabun azim ko kaza kaza. Wannan tausasawa ne na Allah. Kaji yanda Allah yake magana da manya da kaza. Abun fa muni ne, kawai ya ce zai gwada, ai shi ma manya ba dan Badar ba kaza, uzu billahi. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wa haddathani Musa bin Muhammad bin Ibrahima, Musa dan Muhammad dan Ibrahim ya zantar da ni, an abihi, daga babansa, qala, babansa ya ce, kataba Hadibun ila salasatu nafarin. Hadibu ɗin nan ya rubuta wa mutum uku wasiƙa. Safwana bin Umayyata, Safwana dan Umayyata, kafin ya zo ya ce ba wanda yake ki a duniya irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma sai da ya zo ba wanda yake so a duniya irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an kashe babansa Umayyatu bin Khalaf ranar Badar. Wa Suhailu bin Amr, da Suhailu dan Amru wanda aka kama ranar Badar din da abu. Wa Ikrimata bin Abi Jahal, da Ikrimata dan Abi Jahal. Wannan ba wanda yake ki irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya dawo kuma ba wanda yake so irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai wayannan mutane gangariyar makiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To su ya rubuta wayannan mutane uku, ga abin da ya rubuta musu: inna Rasulallahi qad azzana fin nasi bil annabi fa yayi horo Da shirin yaƙi cikin mutane. Wala arahu yuridu gairakum, ba na ganin waninku yake nufi. Na tabbata wannan shiri da yake yi ku yake nufi. Wa qad ahabbtu, dan haka na so, an takuna li indakum yadu, ya zama ina da wata 'yar falala da 'yar daraja a wajenku, bi kitabi ilaikum, da rubuto wannan littafi da na wannan wasiƙa da na zuwa gare ku. Wadda fa'al kita shi yasa ne abu akwai ruwa ce ta gashi to ya wadda fa'al kitaba, ya ba da wannan wasiƙa ila imra'ati, zuwa wata mace, min Muzainata, ta kabilar Muzaina, min ahalil Araji, mutuniya Araji ce, yuqalu laha Kanudu, sunanta kenan, ana ce mata Kanudu. Waje alalaha dinara, ya bata dinari, wannan kuɗi ne mai yawa, ala an tuballigal kitaba, ta kai abusa ta isar da wannan wasiƙu zuwa Qurayshawa. Wa qala, ya ce mata, akfihi akfihi, ki ɓoye shi, mastada'ati, iya ƙoƙarinki, wala tamurri ala ɗariƙi, kuma kakki bi hanya, fa inna alaiha harasan, annabi ya sa yan gadi a hanya, kakki bi hanya, ki bauɗewa hanya duk gaba gida. Fasalakat ala gairi naqabin, to sai bata bi hanya bododi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mutane ba. An yasaril mahajjati, ta bi hagun hanya, filfuluki, ta dinga bin cikin ramummuka, kwaruruwa da tsagogin daji tsakanin duwatsu da kwaruruwa, hatta laqiyat dariqa bil Aqiqi, har sai da ta zo Aqiq wajen Zulhulaifa din, sannan ta fito hanya. Yanzu ta shige yan gadi, shikenan, sannan ta kama hanya. To shi ko Allah yana kallo, tabaraka wa ta'ala. Nan da nan wahayi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haddasani Utubatu bin Jabirata, Utubatu dan Jabirata ya zantar da ni, anil Husaini bin Abdurrahman bin Amrata bin Sa'adin, daga wannan ƙala, shi kuma Utubatu yake cewa hiya Saratu, sunanta Saratu, ja'ala laha asharata da nanira, dirhamai, dinarai 10 ya bata, dinare 10 ya bata. Ƙalu, suka ce, falamma abana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gazuwa, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana yaƙin, arsala ila ahlil badiyati, manzo Allah ya nuna yanzu yaki ne shirya, amma dai ina wannan manzo Allah ba a faɗa ba ma ya ga yanda aka karke, bare a ce waje kaza na yi. To kuma jiya mun ji manzo Allah sallallahu har ma ya ɓadda ba ma ya tura wani yaƙin ma wayansu wuraren dan a zaci shara yan shara hanya ne nan zai yi, sallallahu alaihi wasallam. Wannan daga cikin abin da yasa ake ɓaɓɓoye wayansu abubuwa, ake ɓaɓɓoye wayansu abubuwa, sai dai abu. To wannan kenan. To yayin da manzo Allah sai ya aika mutanen ƙauyuka, duk ƙauyuka da Larabawan, duk waɗanda suka musulunta na garuruwa, ƙabilu, duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika musu. Wa ila man hawlahu minal muslimina, wanda suke gefen sa na daga musulmai. Ya qul lahum, yana ce musu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda yayi imani da Allah da ranar lahira, falyahdur Ramadana bil Madinati, to ya halarto Ramadanan bana a Madina. To tunda aka ji haka an san da wani abu. Ramadanan bana duk wanda ya yi imani da Allah da manzo Allah to ya zo ya yi a Madina. Wa ba asa rasulan, manzo Allah ya aika dan aike fi kulli nahiyatin, a kowane nahiya na duniya, na ƙasashen Larabawa na kusa da shi a wannan lokacin, hatta qaddimu ala rasulullah, har duk waɗannan kabilu waɗanda suka musulunta, saboda wannan shekara ce ta 8, Laraba sun musulunta da yawa duk gaba gida. To har suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, Aslama, kabila Aslama, wa Gifara, da kabilar Gifaru, wa Muzainata, da Muzainatu, wa Juhainata, da kabilar Juhainata, wa Ashja'a, da kabilar Ashja'a. Wa ba asa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ila Bani Sulaimi, zuwa Bani Sulaimi. Fa amma Banu Sulaimi, amma su Banu Sulaimi, falaqiyatu, ita ta haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bi Qudaidin, a waje da ake ce masa Qudaidin. Shi Qudaidi ɗin nan shaura kilomita 159 kenan A shiga Maka kilomita 100, ma'ana har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiyar kilomita 241, saboda tsakanin Maka da Madina kilomita 400, kilomita 400. Yanzu har Annabi ya yi tafiyar sallallahu alaihi wasallama kilomita 241, sannan ita wannan kabila ta same shi a nan wajen sallallahu alaihi wasallam, shine Gudaidin. Wa amma sa'irul arabi, amma shauran Laraba, fakara min al Madina, suka duk sun zo a Madina suka yi sansani daga inda Annabi ya fita ta nan su ma suka fita. Ƙala, yake cewa, wa haddasani Sa'idu bin Ada ibn Abi Marwana, Sa'idu dan Ada dan Abi Marwana ya zantar da ni, an abihi, daga babansa Ada'u, an jaddihi, daga kakansa Marwana din. Ƙala, yace asar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Asma'a bin Harisata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika mutum da ake ce masa Asma'a dan Harisata wa Hinda bin Harisata, da Hinda dan Harisata, yan uwa ne. Wayannan sunayen da ana gaya mata, ana gaya maza. Ila Aslama, zuwa kabila Aslama, ya kula ni lahum, su ce da kabila Aslama, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama, annabi mai tsira da aminci Allah su tabbata a garshe, ya murukun, yana horon ku, an tahadiru Ramadana bil Madinati, ku halarto Ramadanan bana a Madina. Wa arsal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika Junduban, Jundubu, wa Rafi'an, da Rafi'u, ibnai Makifin, ‘'ya'yan Makisu, ‘yan uwa ne, ila Juhainata, zuwa kabilar Juhainata, ya amuruhum, yana horonsu, an yi haduru Ramadana bil Madinata, su halarto Ramadanan bana a Madina. Wa arsal Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aika Ima abna Rahabata wa Abaruhumin, da Ima'a da Abaruhumin. Abaruhumin ɗin wanda sunansa Kulsuma bin al-Husaini, ila Bani Husaini, zuwa wannan kabila Bani Husaini, bisadi, da Sadi, ila Bani Gifari. Wa Abaruhumin, da Abaruhumin Kulsuma bin Husaini, ila Bani Gifarin wa Bamrata. Su ‘'ya'yan Husaini ne wa'annan. Ya aika su ila Bani Gifarin wa Abaruhumin Kulsuma bin Husaini. Wa'annan su ya aika su ila Bani Gifarin, su biyun nan zuwa Bani Gifarin, wa Bamrata, da Bamrata. Yanzu Ima a ɗan Rahabata da Abaruhumin wanda Kulsuma bin al-Husaini da Sadi, to su biyun nan su manzo Allah ya aika ila Bani Gifarin, zuwa Bani Gifarin, wa Bamrata, da Bamrata. Wa ba asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya aika ila Ashja'a, zuwa kabila Ashja'a, Ma'aqila bin Sinani wa Nu'ayma bin Mas'ud, su biyun nan. Wa ba asa ila Muzainata, ya aika wa kabilan Muzaina Bilal ibn al-Harisi, Bilal dan Harisu, wa Abdullahi bin Amrin al-Muzanni. Wa ba asa ila Bani Sulaim, manzo Allah ya aika wa Bani Sulaimin al-Hajjaj bin Iladin as-Salami, summa al-Bahazi wa Irdaba bin Sariyata, su biyun nan. Wa ba asa ila Bani Ka'abin, ya aika wa Bani Ka'abin Bani Amrata, Bishra bin Sufyana wa Budaila bin Warqa'a, su kuma su biyun nan aka aika. Falaqiyahu Banu Ka'abin bil Qudaidi, su ma Banu Ka'abin ɗin nan ba su haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai a Qudaidi, kan hanya anan suka haɗu da shi. Wa karaja ma'ahu min Bani Ka'abin man kana bil mal. To akwai wayansu daga cikin kabilar Banu Ka'ab din suna zaune a Madina, amma su kuma wayannan duk tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka fita. Wa askar Rasulullah sallallahu alaihi bi'ra Abi Inabata, to manzo Allah ya kafa sansaninsa a wuri da ake ce masa rijiyar Abi Inabata. Wa aqadal alwiyata, manzo Allah ya daddaure tutoci, ba a buɗe ta ba, warayati, da tutoci babba. Tuta babba ita ake cewa raya, tutoci kuma wanda ba su kai ita babba katuwa ana ce mata aluya, ana ce mata aluya. Fakana fil muhajirina salasu rayatin, muhajirai waɗanda suka yi hijira daga Maka suka zo Madina, shi Annabi sallallahu alaihi wasallama da duk waɗanda suka taho daga Maka su ake cewa muhajirai. Su akwai manyan tutoci guda uku a tare da su, manyan tutoci guda uku a tare da su.
Rayatun ma'a Zubairi, babbar tuta guda ɗaya tare da Zubairu bin al-Awwam. Wa rayatun ma'a Aliyin alayhi salam, babbar tuta guda ɗaya tare da Sayyidina Ali, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Wa rayatun ma'a Sa'ad bin Abi Waqas, da babbar tuta guda ɗaya tare da Sa'ad dan Abi Waqas. Wayannan duk sadaukai ne na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muhajirai ga tuta uku. Wa kana fil ausi, ansaru kuma mutanen Madina, to wa kana fil ausi bani Abdul Ashhali, a cikin mutanen Ausu na Madina su kuma Banu Abdul Ashhali, su kuma manzo Allah ya ba su babbar tuta guda ɗaya tare da Abina Ilata, shine mai ɗaukanta. Wa fi bani Zafara rayatu, bani Zafara ma manzo Allah ya ba su babbar tuta ɗaya ma'a Qatada ta binin Nu'man, tare da Qatada ɗan Nu'man. Wa fi bani Harisata, a cikin bani Harisata rayatu, akwai babbar tuta ma Abi Burdata bini Niyar. Wa fi bani Muawiyata, akwai cikin bani Muawiyata ansaru ne rayatu ma'a Jabari bin Atikin. Wa fi bani Kadmata, a cikin bani Kadmata rayatu, akwai babbar tuta ma'a Abi Lubabata bin Abdul Munziri. Wa fi bani Umayyata, wannan ba bani Umayya na Maka ba, na ansaru su ma akwai bani Umayya, rayatu ma'a Mubayyidin, babbar tuta tare da Mubayyidin. Qala bin Hayawaihi, dan Hayawaihi ya ce Nubaisun, ba Mubayyidu sunansa ba, Nubaisun ake cewa, fi kitabi Abi Hayyata, a cikin littafin Abi Hayyata haka ya rawaito. Fataraktu, Waƙid ya ce na bar wannan magana ana alama hunaka, yanda na faɗa ɗin na haka ni na rawaita a wajen duk malaman siran, Mubayyadun sunansa kenan. Wa fi bani Sa'idata, a cikin bani Sa'idata rayatun, akwai babbar tuta ma Abi Asidin As-Sa'idi. Wa fi bani al-Harisi bin al-Khazraj, a cikin bani al-Harisi bin al-Khazraj rayatun ma Abdullahi bin Zaid. Wa fi bani Salamata rayatun, a cikin bani Salamata akwai babbar tuta ma Qudubata bin Amir bin Hadidata. Wa fi bani Maliki bin Najjar, a cikin bani Maliki dan Najjarun rayatun, akwai babbar tuta ma'a Umarata bin Hazmi. Wa fi bani Mazinin rayatun, akwai babbar tuta ma'a Salid bin Qais. Wa fi bani Dinarin rayatun yahmiluha, ba a an manta sunan mai ɗauka, amma dai an ɗauka. Wani daga adalcin malaman addini. To wayannan su ne mutanen Madina. Kuma yanzu mutanen Madina manyan tutoci akwai tuta 12 a wajen ansaru. Mutanen Makka kuma manyan tutoci akwai tuta uku. A kaga yanzu tsakanin muhajirai da ansaru akwai tuta 15 manya, akwai tuta 15 manya. Wakanar muhajiruna, adadin muhajirai da suka fito fatuhu Maka tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saba'a mi'atin, mutum 700 ne adadin muhajirai. Wa ma'ahum min al-khayli 300 farasin, suna da doki 300, suna da doki 300. Mutanen Makka su 700 ne, muhajirai su 700 tare da doki 300. To ba a faɗi adadin raƙuma ba, nawa ne a raƙumansu, amma yanzu ga dawakai 300. Wa kanatil ansaru, su kuma ansaru mutanen Madina arba'ata alafin, su 4,000 ne. Ma'ahum min alkhaili 500, suna da doki 500. Allah ya san nawa ne raƙuman da suke tare da su. Kaga yanzu ga 500 ga 300, yanzu 800 kenan, dawakai 800 kenan tsakanin muhajirai da ansaru. Wa kanan Muzainatu, kabilan Muzaina kuma alfan, mutum 1000 ne. Fi hamin alkhaili mi'atu farasin, tana da doki 100. Allah ya san raƙumi nawa ne suke da. Kaga yanzu dawakai sun zama 900. Wa mi'atu dir'in, kuma suna da silike, rigar ƙarfe guda 100. Wa fiha salasata alwiyatin, to manzo Allah ya ba su ƙananan tutoci guda uku. Ma'an Nu'man bin Muqarrani, ɗaya a hannun Nu'man dan Muqarrani, wa liwa'un ma'a Bilal bin al-Harisi, da tuta tare da Bilal dan Harisi, ba wannan mai kiran sallah ba. Wa liwa'un ma Abdullahi bin Amr, da liwa'i Tare da Abdullahi dan Amr. Wa kanat Aslamu, kabila Aslamu kuma su kuma 400, su 400 ne. Fi hasala suna farasan, suna da doki 30, yanzu doki ya zama 930. Waliwa ani, annabi ya ba su ƙananan tutoci guda biyu. Ya hamilu ahaduhuma Buraida ibn al-Husaybin wal akaru Najiyatu bin a Ajami. Wayannan su suke ɗauke da wayannan ƙananan tutoci guda biyu. Wa kana Juhainatu, kabilar Juhainatu sun kasance 800, su 800 ne. Ma'aha min alkhayl kamsuna, suna da dawakai 50. Allah ya san raƙuma nawa suke da shi. Wannan dai dawakai ake faɗa. Yanzu fiha arba'atu alwiyatin, annabi ya ba su tutoci guda huɗu ƙanana. Liwa'un ma'a Suwaid bin Sakharin, ɗaya tana hannun Suwaid bin Sakharin. Wa liwa'un ma'a bin Makithin, ɗaya tana hannun ɗan Makisin. Wa liwa'un, ɗaya tana hannun Abi Zur'ata. Wa liwa'un, ɗaya tuta kuma ma'a Abdullahi bin Badrin, tana hannun Abdullahi bin Badr. Yanzu dawakan da muka ƙirga, mun ƙirga dawakai 980, dubu ba 20 a ciki. To wannan kenan. Wakanar Banu Ka'ab bin Amrin, su Banu Ka'abi dan Amr ɗin nan wanda sai a Kudaidin suka haɗu da Annabi sallallahu, wanda wa'yansu kuma suna Madina sun fito tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma su kamsu mi'atin, su 500 ne. Fihim salasata alwiyat, manzo Allah ya ba su ƙananan tutoci guda uku. Liwa'un ma'a Bishir bin Sufyana, tuta tare da Bishir dan Sufyana. Wa liwa'un ma'a bin Shuraihin, da tuta tare da ɗan Shuraihim. Wa liwa'un ma'a Amr bin Salim, da tuta tare da Amr bin Salim. Wa lam yakun kharaja ma'ahu min al-Madinati, amma shi Amr bin Salim din bai fito da Annabi daga Madina ba. Laqiyahu qaumuhu bi Qudayd, mutanen sun haɗa shi a Qudayd. Qala, ya ce haddasani Utubatu bin Jabirata, Utubatu dan Jabirata ya zantar da ni, an Husaini bin Abdurrahman, daga Husaini mai sadi dan Abdurrahman. Qala, Husaini ina yake cewa lam ya aqir Rasulullah alwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kulla tutocin nan ba, manya ƙanana, warrayat da manyan tutocin nan, hattanta ha ila Qudaydin, har sai da ya ci tafiyar kilomita 241. Yanzu shaura kilomita 159 ya shiga Maka. Sun maja'alar rayati almuhaji, to sannan manzo Allah ya kukulla sun maja'alar rayati almuhajirin wal ansari alama zakarna, sannan duk ya babba da waɗannan tutoci manya din da tutoci ƙananan a bisa yanda muka faɗa. Wa ƙala, ya ce kanar rayatu Ashja'u, tutar Ashja'u manya, ma Aufi bin Malikin, ita kuma Aufi bin Malikin aka ba. Wa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi manzo Allah ya fita fatuhu Makata yawmal arbi'a, ranar Laraba, li ashirin kalauna, 10 da ta shige min Ramadana, an yi azumin Ramadana guda 10, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ba'da al-asr, bayan yayi sallar la'asar sallallahu alaihi wasallama. Ba ma halla uqdatan, bai warware daurin tuta ba, hattan ta ha'ila salsulin, as-salsuli, har ya zo waje da ake cewa Salsuli. Wa karajal muslimuna, duk musulmi aka fita. Wa qadul kaila, suka kora dawakai. Wamtadul ibla, suka haura kuma, saboda tafiya za a yi. Doki galibi an fi yaƙi a kansa, ya fi kuzari, shi kuma raƙumi an fi tafiya a kansa. Wamtadul ibla, suka haura kuma. Wa kanu 10,000. Manzalla, sahabban manzo Allah, wannan runduna da manzo Allah ya fita da ita mutum 10,000 manzo Allah ya fita da ita sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dai gashi mun faɗi doki ɗari dubu ba guda biyu, Allah ya san raƙuma nawa ne, kuma shauran ƙabilu da suka zazo yanzu duk ba a faɗi nasu dawakan da abu. Yanzu dawakan da Annabi ya fita da su daga Madina kenan wa'annan. Akwai ruwaya cewa ma su 12,000 ne sallallahu, amma Waƙidi ya tsaya akan su 10,000 ne. Wa qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amamahu Az-Zubairu bin al-Awwami, sannan manzo Allah ya sa Zubairu dan Awwami ya ja bataliyan mutum 200 Minal musulmi, na daga musulmai, duk mahaya dawakai su su gaba, su su fara yin gaba, don su za su zama 'yan share hanya ne wa'annan. Falamma kana Rasulullahi bil Baida'i, yayin da manzo Allah ya zo wuri da ake cewa Baida'u a Madina ne, fili ne. Qala, yake cewa fa haddasani Yahya bin Khalid bin Dinari, Yahya dan Khalid dan Dinari ya zanta da ni, an Abdullahi bin Umair, daga Abdullahi dan Umair, an ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas. Qala, Abdullahi dan Abba ya ce wa haddasani Dawud bin Khalid, dan ba shi a wannan lokaci. Dawud dan Khalid ya zantar da ni, an Makaburi, daga Makaburi, an Abi Hurairata, shi kuma ya karɓa daga sayyidina Abu Hurairata. Qala, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce inni la ara sahaba tastahillu bi nasri bani Ka'ab. Ya na ga hadiri ya taso ne, shi ma ya taso ne dan zai taimaki Khuza'a wanda aka halaka ɗin nan, mutanen Ka'ab da aka halaka ɗin nan. Ma'ana yanzu wannan yaƙin ba ma mutane ne za su yi ba, har ga hadiri ma shi ma da shi a yaƙin. To shi ku hadiri ba shi ne yake yaƙi ba, su waye a cikinsa? Allahu, mala'ikun da ba a rawaito dai mala'iku sun yi yaƙi ko kaza ba. An gode Allah ma, Allah ya sauƙaƙa duk wannan rinna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da ita, duk wannan addu'a da yake da duk wannan tsaya dan kan ma Qurayshawa su shirin yaƙi har ma gwabza yaƙi. Allah ya sa ma ba da sai dan mutane da yawa da suka ɗan tauri kai kaɗan, su ma da suka ga an soma bubbuge su duk suka watse. Manzo Allah ya shiga Maka lami lafiya, alhamdulillah, sallallahu alaihi wasallam. Wa kharaja Rasulullahi min al-Madinati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina. Fanada munadihi, sai mai shelan manzon Allah ya yi shela, mai kira ya kira, man ahabba an yasuma, to gashi dai mun kama hanya, duk mai so ya azumi falyasum, yayi, wa man ahabba an yubdira falyubdir, duk mai so ya sha ruwa ya sha ruwa. Wa sama Rasulullah, amma shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da azumi. To akwai mai Rahiqul Maktum ya kawo manzo Allah ya sarauta a Baruhumil Gifari a Madina, shi aka sa shi kuma ya zauna a gari ya dinga sallah a gari, kuma ya zamanto shine dai mai kula da gari da matan gari da raunana da kaza, su kuma ya zama tare da su. Ƙala, yake cewa wa haddasani Maliku bin Anas, Maliku dan Anas ya zantar da ni, an Sumayyi, daga Sumayyi maula Abi Bakarin, bawan sayyidina Abubakar, an Abi Bakar bin Abdurrahman bin al-Harisi, daga wannan an rajulin ra'a Rasulullah sallallahu, daga mutumin, su malaman hadisai suna kokonto zaka same sunan wannan mutum. Shi wannan mutum yake cewa ra'a Rasulullah sallallahu, shi wannan mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bil araji, a wajen da ake ce masa Araju, ya subbul ma'ala, manzo Allah yana zuba ruwa a kansa, waji da fuskansa, min al'adashi, saboda kishirwa, saboda zafin rana. Kuma ga manzo Allah ga tafiya ga azumi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuba ruwa a kansa da fuskan saboda zafin rana. Qala, ya ce wa haddathani Abdurrahman ibn Abdul Aziz an Hakim bin Hakim an Abi Ja'far an Jabir bin Abdullah qala, sayyidina Jabir ya ce lamma kunna bil Kadidi, yayin da muke a waje da ake cewa Kadidi, yanzu an yi tafiyar kilomita 241, baina zuhur wal asri, tsakanin mun yi sallah a zahar kafin a yi sallar la'asar, a kaza Rasulullah ina aminal ma'i, sai manzo Allah ya ɗau ƙwaryar ruwa sallallahu alaihi fiye a hannunsa, ya miƙe tsaye, hatta ra'ahun nasu, haddin mutane muslimuna, haddin musulmai suka gan shi, sun ma'abdara tilka sa, manzo Allah ya sha ruwa sallallahu alaihi wasallam. To aka yanzu aikan kowa ya sha ruwa, azumin ya zafi abu ya lokacin da ka sha ruwa aka wani mai gida ya zo da naman kai, aka dafa roman kai, suka yi buɗe baki, suka yi sahur da shi. Bai sa abu kaza, su dai yara da ƙyar da ƙyar a zahar su wallahi ba za su sai. So uwar ta shiga wajen mai gidan, to Alhaji, yaran nan sun ce fa su sai za su karɓi ci har yanzu. Ce ai na sha ruwa tuntuni, ruwa tuntuni, sallallahu alaihi wasallam. Zuma abdarat manzo Allah ya sha ruwa wannan lokaci.
Wa balaga Rasulullah sallallahu, kuma ma'ana ya nuna mutane kowa ya sha kenan. Wa balaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anna qauman samu, labari ya zo manzo Allah sallallahu, amma duk da haka wa'ansu sun ci gaba da azumi. Fa qala ulaika al-usatu, wa inna yan sabo ne, ai ba su fi mu sanin Allah da san addini ba, yan sabo ne kenan wannan. Wa qala Abu Sa'id al-Khudri, sayyidina Abu Sa'id al-Khudri yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innakum musabbihu aduwakum, za ku waye gari wajen makiyinku, yaƙi kuka fito, wal fitr a qawalakum, ku ci abinci shi yafi don ku yi ƙarfi ku ji daɗin yaƙi kaza. Qala zalika bi marri zaharani, amma wannan magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta a waje da ake cewa marri zaharani, kusa da Maka, tsakaninta da Maka mul 16, tsakanin marri zaharani da Maka kaga kilomita 5 da ɗan wani abu tsakaninta da Maka, dan daga marar zaharani kuma sai Tan'im inda ake ɗaukan umra na nan Maka. Falamma nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-araja, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka wannan waje, wannan kuma farkon fitowa ne yanzu ya fito daga lokacin da ya fito daga Madina, dan Araja ɗin nan tana cikin local government na Madina. To yayin da manzo Allah ya sauka a Araja, wan nasu la yadruna aina tawajjaha, mutane ba san ina za a je, wai ina za a je, ina manzo Allah ya fuskanta sallallahu alaihi wasallam, ila quraishin, quraishawa za a je a yaƙa, au ila hawazina, ko kuwa hawazinawa za a je a yaƙa, au ila saqifin, ko kuwa mutanen saqifu za a je a hanyar dai ɗaya ce, amma akwai inda an zo mararraba za ta zo. To da an zo mararraba za su san yanzu dai to da wajen su wane za a je, dole nan za a bi. To amma yanzu dai ana kan hanya ɗaya, ko ko zuwa saƙifu su wa'annan za a je, ba wanda ya san ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shiri. Au ila saqifin fahum yuhibbuna an ya'lamu, kowa yana so ya san ina za a je ne, wai ina za a je. Wannan imanin sahabbai mala, gashi dai an yi da an bi ko ina ma za a je dai bismillah. Wa'yansu ma sun ce ko sham zai je yaƙi kamar yadda muka yi abu. Fajalasa fi ashabi, yayin da ya zo Araji ɗin nan kila kwana za a nan wajen, manzo Allah yana zaune cikin sahabbansa, wa ya tahaddasu, yana hira da su. Faqala Ka'ab bin Malik, wannan sadaukin sahabi kuma mawaki ne, Ka'ab bin Malik sai ya ce da abokansa, ati Rasulullahi, wallahi bari in je wajen Annabi sa, fa alamu lakum ilma waje, bari in je wa Annabi sai na sano muku ina zai je, ni na san abin da zan gaya ma lokacin da ya gaya mun ma zai gaya min labari. Mawaki ne. Fa ja'a Ka'abu, sai Ka'abu ya zo, fa baraka, ya gurfana bai ne da Rasulullah gaban manzo Allah sa ala rukubatayhi, abu sa gwiwoyinsa, sun maƙala sai ya waƙa. Qadaina min tihamata kulla raibin wa kaibara summa ajmamna suyufa. Qadaina min tihamata kulla raibin, mun gama da ƙasashen Laraba wannan da suke kewaye da mu, Makka, sai duk waɗannan garuruwa da suke kewaye da Makka, Madina da kaza, mun gama da nan wajen. Duk wani wajen da muke kokonto da wajen ko kaza, da an gama da nan. Wa Kaibara, mun gama da Kaibara ma. Sun ma'ajimam nasu, sannan muka mai da takobunan mu gidajenta. To yanzu mun rufe takobi. Nusa'iluha, amma muna tambayar takobunan namu. Walau na ɗaƙadda takobin nan za ta yi magana, laƙalar da ta gaya mana cewa ƙawaɗi uhunna dausan, ai ga yawa jini na huce ɗinmu, to za ta nufi ƙabilar Dausu ne, au Saƙifa, ko Saƙifa aka yi, Dausa aka yi ko Saƙifu, yanzu bai faɗi Maka ba, Dausa aka yi ko Saƙifu na aka yi. Falastu li hadirin illam tarauha, illam tarauha bisahati darikum min ha'ulufa. Ba za ku ganta ba, wannan takobin taku ba ta tsaya ba sai a tsakiyar gidanku. Za ku ga rindina, ku jira ga rindina nan a ƙofofin gidanku ma, a tsakiyar gidanku ma. Ma'ana ta zo. Fatan zi'ul kiyama bi baɗin wajin, za ta cire dukkanin ɗakunan rumfunansu da waje da ake ce ma baɗin wajin. Wannan kuma Maka ne.
Wana turuku durahum, za mu bar gidajensu, min hakulufa, ba kowa a ciki kaza. Ma'ana yanzu dai ko mu yaƙi Dausu, ko mu yaƙi Saƙifu, ko kwa Maka. Yanzu abin da yake nufi a cikin waƙar tasa kenan. Fa an shadda ni ha Ayyubu bin Umana an abi, Ayyubu dan Nu'man ne daga babansa Nu'man sahabi, shi ya gaya mun, shi ya min wannan waƙar. Qala, ya ce fata basama Rasulullah, sai manzo Allah ya murmushi kawai. Sai manzo Allah ya murmushi, walam yarid ala, walam yazid ala, bai ƙara ma komai ba, kawai annabi ya kalle shi ya murmushi. Kenan tashi to. Faja alan nasu ya sai mutane suka dinga cewa wallahi ma bayyana laka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah wallahi bai bayyana ma komai ba, bai ma wata ishara da zaka iya cewa da na faɗi Dausu na ga ya ɗan yi motsi, ko da na faɗi akwai wani ilimi da ake yi na NCID wanda za a faɗi abu a ce ai da aka faɗa ya yi motsi ko ka kawai manzo Allah murmushi kawai ya kalle shi. Ma nadiri, wallahi ba mu sani ba, biman yubdi, wai wa manzo Allah zai gaya wa asirin wannan tafiya ne yau? Biman yubdi, da wa manzo Allah zai fara? Ba ya faɗa ba. Bi Quraishin, da Quraishawa zai fara, au Saqifin, ko Saqifu, au Hawazina, ko kabila Hawazina. Hawazinin nan su ne wanda kuma bayan fato Makata za a je a yi Hunaini, dan su ma suna can suna nasu taron, za mu ji. To su Hawazina. Ƙala ya ce haddasa ni Hisham bin Sa'adin an Zaid bin Aslama ƙala ya ce lamma nazar Rasulullahi bi Qudaydin, yayin da manzo Allah ya sauka a wuri da ake ce ma Qudaydin, an ci mil 241. Sallah ƙila sai aka ce masa, wani ya iya zuwa ya gaya masa, hallaka fi bidin nisa'i, kana son bayi fararen mata ne ka same su, wa adimul ibli, da fatoci na raƙuma da kaza, ma'ana ganima kake so ko abu. Faƙar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ga wanda ya iya faɗan wannan, inna Allah ta'ala harramaha alayya, wa'anda ka faɗa na mata Allah ya haramta su gare ni, bisilatin rahim, saboda sada zumunta. Su kuma fatocin da ka faɗa su ma ya haramta su gare ni, wa wakazihim, saboda su kansu, fila batil ibili, a makogwaron raƙumi. Haka ya rawaito wannan abu. Wato wannan kuma duk babul fiqihi, a ƙofofin fiqihi duk yana nan. Qala ya ce haddathani Zubairu bin Musa, Zubair dan Musa ya zantar da ni, an Abi Huwairisi, daga Abi Huwairisi, annabi sallallahu, daga manzo Allah, annahu qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna Allah, Ubangiji, harramahum alayya bibirrul walidi, Allah ya haramta su gare ni da biyayya na mahaifi, wa kazuhum fi labbatil ibli, da su kansu a wuyan raƙumi. Qala wa haddathani Furran bin Muhammad an Isa bin Umailata Alfazariya qala, shi wannan ya ce kana Uyainatu fi ahlihi, wannan mutum Uyainatu ɗin nan yana cikin iyalinsa, bi Najadin, a can Najadu. Fa atahul kabaru, sai labari ya zo masa, anna Rasulullahi yuridu wajhan, manzo Allah yana nufin wani waje. Wa qad tajamma'at al-arabu, ga Laraba can ta taru wajensa. Fa karaja fi nafarin, shikenan nan da na yayyo shiri, ya fito a cikin wata 'yar jama'a, min qaumihi, na daga mutanensa, hatta qadimal Madina, ta har ya zo Madina. Fa yajidu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu annabi karkara da ya samu ai annabi ya fita daga Madina, qablahu, kafin sa, bi yawmaini, da kwana 2. Fasalaka an rukubihi, sai ya bi ta hanya abin hawansa. Fasabaka ila Arajin, sai ya zama shi ya riga annabi ma zuwa waje da ake ce ma Araju. Fa waje da hu Rasulullah bil Arajin, to ya zo ya tambaya cewa an ga annabi ya zo ya shiga, aka ce bai shiga, ce to yana nan tafi. To sai ya jira manzo Allah a nan. Falamma nazala Rasulullah, yayin da manzo Allah ya sauka, bil Araji, a wannan waje da ake cewa Araju, atahu, sai Uyainatu ya zo masa. Faqala, sai Uyainatu ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, balagani kurujaka, labari ne ya kai min cewa ka fito. Wa man yaltami ilayka, an ce Laraba duk sun haɗu a wajenka. Fa aqbaltu sari'a, shine ne sauri na zo. Walam ash'ur fa ajma'u qaumi, wallahi ban iya tsayawa in tara jama'a ta haɗin taho ba saboda saurin zo raske ka. Fa yakunu lana jalabatun kasira, da na ce sai na taro mutane na, to da ƙara ta tabbata a gare mu, da rinduna zan taro, amma shi yasa na taho yanzu. Walastu ara hay'ata harbin, ni kuma yanzu na zo lalle ga mutane dai, amma ban ga wata alamar yaƙi ba, ba tutocin yaƙi.
Inda yaƙi ne za a ga tutoci, za a ga makamai, za a ga, ni duk ban ga wannan ba. La ara alwiyatan, ban ga ƙananan tutoci ba, wala rayatin, ko ban ga manyan tutoci ba. Fal umratu turid, wai ni umra kake nufi ne ya Rasulullahi? Umra za ka ne ko umra za ka ne ya Rasulullahi? Fala ara hayata, in kuma umra za ka, ai ka shige wajen ɗaukan harami, ni ban ga ka yi shiga harami, ko ga miƙati can an shige shi Zulhulaifa, ni ban ga ka ɗauko harami ba, wai me kake nufi ne? Fa aina wajhuka, wai ina ka sa gaba ne ya Rasulullahi? Manzo Allah kala, sai manzo Allah ya ce masa haisu ya sha Allah, inda Allah ya so, inda Allah ya so. Manzo Allah ya shiru ya ƙyale shi. Wa zahaba wa sara ma'ahu, hay kala haisu sha Allah, inda Allah ya so. Wa zahaba, shi ya tafi. Wa sara ma'ahu, ya zama tare da manzo Allah din. To shi kenan, bari a tafi inda Allah ya so din. Wa wajada al-Aqra bin Habis bisuqya, kuma manzo Allah ya haɗu da Aqra dan Habis a wuri da ake ce masa suqya. Qad wafa hafi asharati nafari, shi ma ya zo a cikin mutane 10 min qaumihi, daga mutanensa. Fasaru ma suka tafi tare da annabi. Falamma nazala Qudaidan, yayin da manzo Allah ya sauka Qudaidu, a qadal alwiyata, to nan ne ya kukkulla tutoci kuma, waje alar rayati, ƙananan tutoci, waje alar rayati, da manyan tutoci. Falamma ra'a Uyainatu alqaba'ila, yayin da shi wannan Uyainatu ya ga kabilu ta akuzur rayati, kowace tana karɓan tutocinta, wal alwiyati, da ƙananan tutocinta, abda ala anamilihi, sai ya ciji yatsa, ya ciji yatsansa. Faƙala Abubakar, sai na Abubakar ya ce masa, alama tandamu, wannan nadama da kake ta me ma'anar cizon yatsa, akan me kake nadama? Ƙala ala qawmi, ya ce akan mutane na mana, gashi ban taho da su bare su ma su karɓi tutocinsu ko su karɓi abu. Allah ya kunu na faru ma'a Muhammad, a ce mutane na ba su tafi tare da annabi Muhammad ba. Fa aina yuridu, wai Abubakar ina yake so zai je ni? Fa aina yuridu Muhammad ya Ababakar, kai Abubakar, wa ina Muhammad yake so zai je? Qala haisu ya sha Allah. Sai na Abubakar ce inda Allah ya so. Ikon Allah, sai na Abubakar kenan. Duk abin da ka ji wajen annabi sallallahu alaihi shi ma za ka ji daga dacewa ta Allah. Kaga yanzu kila bai san Uyainatu din ya tambayi annabi aka haka da shi ba, amma dai ba zai faɗi sirrin annabi ba. To amma me za a ce? Inda Allah ya so. To shi ma gashi ya faɗa. Qala haisu ya sha Allah, inda Allah ya so. Fada kala Rasulullahi yawma izin Makkata, sai manzo Allah ya shiga Makka a wannan tafiya, bainal Aqra'i wa Uyainata, tsakanin wayannan sarakuna guda biyu, Aqra'u bin Habisu wa Uyainatu, tsakanin su ya shiga Makka sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce haddathani Abdurrahman bin Muhammad, Abdurrahman dan Muhammad ya zata da ni, an Abdullahi bin Abi Bakar bin Hazm, daga Abdullahi dan Abi Bakar bin Hazm. Qala, ya ce lamma sar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da manzo Allah ya tafi min al-araji, daga araji, ya tashi daga araji ɗin nan, fa kana fi ma bainal araji wa dulubi nazara ila kalbatin. Manzo Allah yana kan hanya tsakanin araji da dalubu, sai manzo Allah ya ga wata kariya. Nazara ila kalbatin, manzo Allah ya kalli wata kariya, tahiru, tana haushi, ala auladiha, ma'ana tana kare 'ya'yanta, wahum haulaha, 'ya'yan nata suna kewaye da ita, yarda'unaha, suna shan nonanta. Fa amar rajulan, sai manzo Allah ya hori wani mutum min ashabi, daga sahabbansa, yuqalu lahu Ju'ailu ibn Suraqata, ana ce man Ju'ailu dan Suraqata, an ya koma hizaha. Manzo Allah ya ce tsaya kusa da karyan nan kai, la ya ardu laha adin, kan wani ɗaya ya bujuro mata ko ya taka ta ko ya kore ta, min aljeshi, na daga runduna, wali auladiya, ko ga 'ya'yanta. Annabi ya tsayar da mutum a kare kariya har rundunarsa ta shige sallallahu alaihi wasallam. Qala haddathani Mu'az bin Muhammad, Mu'az dan Muhammad ya zantar da ni, an Abdullahi bin Sa'ad, daga Abdullahi dan Sa'ad. Qala, Abdullahi dan Sa'ad ya ce lamma raha Rasulullah min al-araji, inda manzo Allah ya tafi daga araju, taqaddamat amamahu jaridatu, wani yankin mahaya dawakai, yankin mahaya wanda jarida, yankin mahaya wanda ba mai kafa a ciki, ba mai tafiya a kafa a ciki, min kailin, yankin mahaya dawakai, bataliya ta mahaya dawakai, sai manzo Allah ya tura ta gaba dali'atin, dan ta zamanto ita ce mai shara hanya kuma dan ta yi rahoto, ta kunu amamal musulmi, ta zama ita ce a gaban rundunar musulmai. Falan ma kana bainal araji wa dalub, yayin da take tsakanin wuri da ake ce ma araji nan da dalubu, A taubi bi ainin, sai gashi sun kamo dan CID na Hawazinu ila Rasulullah, suka zo da dan CID Hawazinu wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqalu, suka ce, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ra'ainahu, mun ga wannan mutum, hina ana alai, yayin da muka tsinkaya a gare shi, wa huwa ala rahilati, yana kan raƙuminsa, fata gayyaba anna, sai ya ɓuya a gare mu, fi wahadatin, arami, a kwari. Summa ja'a, sannan sai muka kuma ya zo, fa'aufa ala nashazin, har sai da ya hau kan tudu, faƙa ada alaihi, ya zauna kan tudun nan. Fara kabna ilai, sai muka su kwanin dawakanmu zuwa wajensu. Fa'ara da ya haruba minna, sai ya so ya gudu. Wa inna wa iza ba'iruhu, sai ga raƙuminsa kada akala ya riga ya mata da baibai, ya ɗaure ta. Amma ba dan ya ɗaure raƙuminsa da gudu zai yi. Asfala minan nashizi, ƙasan wannan tudu. Wa huwa yugayyibuhu, yana ɓoye shi. Fa qulna, sai muka ce da shi, mai man anta, kai daga cikin wance jama'a kake? Qala rajulun min bani gifari, sai ya ce mana shi ɗan bani gifari ne. Fa qulna, sai muka ce da shi, hum ahalu hazal balad, to banu gifari dai su ne yan wayannan garuruwan, sanannu ne. Fa qulna, sai muka ce, min ayyi bani gifara, to a cikin banu gifarin dan wane gida ne kai, ko dan wane jama'a? Muka nuna mun san su. Fa ayya, sai ya gajiya ya ba mu amsa, ya kasa cewa komai. Walan yunfiz lana nasaban, bai iya gaya mana danganansa ba. Fasdadna fihi ribatan, sai muka ƙara kokwanto a cikinsa. Wa a sa'ana bihi zanna, muka muna da zato gare shi. Faƙulna, sai muka ce, aina ahaluka, ina iyalinka? Ƙala ƙariban, sai ce suna nan kusa. Wa au ma abiyadi ila nahid, saboda mun ce masa kabilar da ya faɗa nan kusa take, to muka bai san tarko muka ɗan hamar ba. Da muka ce ina iyali, sai ce suna nan kusa. Ƙulna ala ayyi ma'in, a wannan ruwa? Al'adar Fulani ko masu dabbobi, in za ka ga za su zauna waje ne mai ruwa. To a wannan ruwa? Wa mamma aka huna, kuma waye tare da kai a nan? Falan yunfil lana shi, bai iya gaya mana komai ba. Falan ma ra'ayna ma khalada, yayin da muka ga cakudinsa, ƙulna, sai muka ce da shi, la tusaddiqanna, ko dai kai mana gaskiya, la tusdiqanna, ko dai kai mana gaskiya, aw la nadribanna unuqaka, ko mu daki wuyanka. Qala, sai ya ce mana, fa in saddaqtukum, to in ne gaya muku gaskiya, yanfa'uni zalika indakum, wannan zai amfane ni a wajen ku? Qulna na'am, sai muka ce masa i. Qala, sai ya ce, fa inni rajulun min Hawazina, to wallahi dai ni mutumin Hawazina ne, mutumin Hawazina ne, min Bani Nadir, dan kabilar Bani Nadir. Ba a satni Hawazin, su Hawazinin su suka aiko na ainan zo in musu CID. Wa qalu, suka ce, itil madinata, ka je Madina, hatta talqa Muhammadan, har ma ka haɗu da Muhammadu, fatastakbira lana ma yuridu, dan ka yo mana rahoton me yake nufi, fi amru hulafa'i, cikin lamarin abokansa ɗin nan da aka yaƙa. Lalle mun san an warware ma alƙawari, Qurayshawa ta yaƙi Khuza'a, to me yake nufi? Ayab asu ila Quraishin ba'asan, zai aika yaƙi ne wajen Qurayshawa, aw ya gazuhum bi nafsi, ko zai fita yaƙe su ne da kansa? To a yanzu wayannan sun daɗa tabbatar da abin da malamai suka faɗa, cewa in an ce sariya ita ce wanda manzo Allah ya aika, amma an ce gazuwa ita ce wanda manzo Allah ya fita da kansa sallallahu alaihi wasallam. Wala narahu, ba ma ganin sa fa, illa yastagwirahum, sai yana ɓoye wa Qurayshawa ɗin nan fa, lalle fa shirya wani abu yake, yana ɓoye wa Qurayshawa ne kawai, yana rufe musu ne. Fa in karaja sa'iran, to in kaga ya fito da kansa, au ba'asa ba'asan, ko ya aika ɗan aike, to fasir ma'ahu, ka bi shi dai, a tafi da kai, hatta tantahiya ila baɗani Sarifa, har ka zo wuri da ake ce ma baɗani Sarifa, tsakaninsa da Maka kilomita 12. Fa in kana yuridina, in mu yake nufi awwalan, in sai ya fara da mu ne, fa yasluku fi baɗani, za ka ga ya gangara kwarin Sarifa ɗin, to nan ne hanyar mu. To daga nan ka balle ka zo ka gaya mana dan mu shiri, hatta ya karuja ilaina, har ya fito, dan su inda mazauninsu yake shine Najadu yanzu, wajejen Suriyar ɗin nan na yanzu, to su a nan suke. Wa in kana yuridu Quraisha, in ko Qurayshawa yake nufi, fa sayalzamu dariqa, Hanyar da yake bi ɗin ita zai ta bi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa, wa aina Hawazinu? To su Hawazina din suna ina yanzu? Qala taraktuhum bi baqa'a, na ba su a wuri da ake cewa baqa'a, shine Najadu, kusa Najadu, kusa da Najad yanzu, kusa da Qasim ta Saudiya ta yanzu. Wa qad jama'ul jumu'a, amma fa sun tara ma runduna. Wa ajlabu fil arabi, sun taro Larabawa. Wa ba'asu ila Saqifin, sun aika wa Saqifu ma, fa ajabatun, Saqifu ma ta amsa musu. Fatarakas Saqifan, fataraktu Saqifu ala Hawazina, na bar Saqifu sun tafi wajen Hawazina din. Na bar Saqifu ala saƙin, a bisa wato shiri na tafiya. Qad jama'ul jumu'a, su ma sun haɗa rundunarsu. Wa ba'asu ilal Jurashi, sun aika wa wuri da ake ce ma Jurashi ma fi amali dabbabat, kuma sun aika su je siyo musu dabbaba. A yanzu igwa wannan ta tura da aka sani, amma ta da motar katako din wanda runduna ta shiga, ko ana harbi harbin ba zai same su ba har ta je ta haɗu da katangar wajen makiyan, a fasa katangar, in ƙofa ce a fasa ƙofa. To ita kuma a wancan lokuta irin na wannan yaƙi, ita kuma inda ake maganinta dama duk inda aka san za ta je sai dai a tafasa mai mai zafi a sama, ko ya zamanto an kifo da shi akan wannan irin motar katako din, to ya zama rundunar sun ne, kuma a cinna wuta ma, a sa man ma da zai ci wuta. To haka za in kana ganin fina-finai za ka dinga gani. To su Hawazin ɗin nan, to sun aika wajen wa'annan, sun aika wa Juresh ɗin nan a je a yiwo musu wa'annan kayan yaƙi ɗin nan, wannan motar katako ɗin nan wadda ake fasa katanga da ita, wanda har za a iya zuwa jikin katanga, duk harbin da za ku yi wa mutane ba zai same su ba. Walman janiki, kuma sun aika a yiwo musu majajjawa, ita kuma ita ce mizayil na yanzu, wanda za a dinga har jefa wuta har ta je abu. Wahum sa'iruna ila jam'i Hawazina. To su wa'anda duk suka shirya wannan kuma mutanen Saƙifu ne, kuma da wa'annan da baba din da wannan majajjawa din duk za su tafi zuwa Hawazina ɗin nan, sun je sun taru a can. Fa yakunu na jam'a, to ma'ana za su zama runduna ne mai yawa. Qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce masa, wa ila man ja'alu amrahu, to waye sarkin su, waye kwamandan rundunan ma gaba ɗaya? Ƙala, sai ya ce ila fatahun, zuwa saurayinsu kuma sadaukinsu, Maliku bin Aufi, shine Maliku dan Aufi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa, wa kullu Hawazina qad ajaba ila ma da ilaihi ma, duk Hawazinawa sun amsa wa abin da Maliku ɗin nan ya kira zuwa gare shi. Qala, sai ya ce qad abda min Bani Amirin ahlul jidd wal jaladi, a sai dai masu ƙoƙari da masu ƙarfi na daga cikin Banu Amiru su ne ba su amsa ba. Ƙala, sai manzo Allah ya ce masa, man, suwa kake nufi? Ƙala Ka'abun wa Kilabu, jama'a Ka'abu da jama'a Kilabu. Ƙala, sai manzo Allah ya ce masa, ma fa alai Hilalu, to me Hilalu suka aikata su kuma? Ya san kan kabilin da kyau. To su Hilalu kuma me suka yi? Ƙala ma aqalla min man bawa ilaihi, ai su ne mafi ƙarancin lokaci ma da suka amsa wa yaƙin. Ana shi amir yana, shi kwamandan yana kiran yaƙin, su suka fara amsawa ilai zuwa minhun da gare su. Wa qad marartu bi qaumika, to yanzu ma kai Muhammadu ka bar ma magana wayannan mutane, to kai magana mutanen ka na Maka ba. Na fa shige ta Maka fa amsu jiya bi Makata da Maka, ko kuma nan kusa, amsin ba ta jiya, nan kusa, ai mu muna cewa kwana biyu, ma'ana ba jiya da gobe ba, dan nan kusa ma'ana yawa. Wa qad qadima alaihim Abu Sufyan, na ga Abu Sufyan ya zo musu dan harbin. Fara aituhum, sai na gansu sake ina duk sun yi fushi, lima ja'a bihi, saboda amsar da ya zo musu da ita. Wahum khaifuna, suna cikin tsoro, wajiluna, suna cikin tsoro. Kuma makiri ne, kamar yana so ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga masu tsoro, ma'ana Da manzo Allah ya bar wa'yancan wanda ya ba manzo Allah tsoron gayi sun hada igwa, sun hada kaza, sun hada kaza, amma ga wa'yanda suke tsoro. Duk dai wato yaƙi yaudara ne, sai an kula. To annabi kuma yana sanar da wannan kar ike sallallahu alaihi wasallam. Ka ifuna faqala rasulullah sallallahu, sai manzo Allah ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, madalla da mai tsarewa shine Allah. Kaga yanzu manzo Allah bai ce ba komai ba, ko wajen mai yawan ko mai tsoron dai manzo Allah ya ce Allah ya ishe mu. To kuma kamar yanzu wannan amsa da manzo Allah ya bashi, kamar manzo Allah ya rama, kamar manzo Allah ya nuna masa yanzu wajen masu ƙarfin zamu je, Allah ya ishe mu. Amma inda rarrauna ne ba za a kawo ba, sai an yi wani addu'a kaza ba sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanzu gashi ya ba manzo Allah labarin Larabawa fa suna nan su ma sun taru kaza. To manzo Allah wannan ya isa mu san girman hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu riƙe ta 450 ɗin nan da muke yi, bare ta wajen wazifa ɗin nan da muke yi, mu riƙe ta ƙwarai da gaske. Kaga dai irin wannan taro da aka ce an yi wa manzo Allah da irin wannan kayan yaƙi da Laraba ba su cika sanin sa ba, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan kalma ya faɗa, kuma wannan kalma suka faɗa ranar Uhudu, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam yamsasu su'ata wa urud. Wannan kalma suka faɗa da Abu Sufyan ya ɗauro musu yaƙi. Duk dai Allah tabaraka wa ta'ala, wannan kalma tana da girma, hasbunallahu wa ni'mal wakil, tanadin musulmi ce ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma arahu, annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba na ganin mutumin nan illa sadaqani, wallahi sai dai yayi mun gaskiya, duk abin nan da ya faɗa haka. Manzo Allah duk abin nan da ya faɗa haka ne. Qala rajulu, sai mutum ya ce da annabi sallallahu alaihi to fala yanfa'ani zalika, to tunda dai ka san gaskiya na faɗa, to ta amfane ni ma, a sake ni man, tunda dama kun yi min alƙawari na faɗi gaskiya. Fa amara bi, sai manzo Allah ya ce iya an ƙyale ka, amma kuma ba wai ka tafi ba. Muka ƙyale ka kuma za ka je ka gaya wa makiyan mu kuma duk abin da ake ci. Fa amara bihi rasulullah Khalid bin al-Walid, sai manzo Allah ya ce da Khalidu ɗauka shi, an ya habisa Khalid ya tsare shi, ku kula da shi so kar ku bari ya bakku. Wa kafu, annabi da sahabbai sun yi tsoron an ya takaddama ka a sake shi ya tafi, wayo haziran nasa ya je ya ba mutane tsoro. Falamma nazala al-askaru, yayin da rundunar manzo Allah ta sauka marar zaharani, shaura kilomita 16 a shiga Maka, a falatar rajul, ai mutumin ya gudu, ai mutumin ya kuce. Faɗa labahu Khalid, nan da nan aka tada dawakai, Khalid ya neme shi. Fa akazahu indal araki, suka zo suka same shi daidai Arfa, har ya zo wajen Arfa inda muke Arfa yanzu, nan ne araki. Akwai kuma bishiya araki, akwai bishiyar aswaki nan da yake zuwa daga Maka, tura suna ce mata silbadora. To silbadora ɗin nan ta yi kama da tsada mu kuma da Hausa, Allah ya san ko ita ce tsada ko ba tsada ba, amma dai araki ɗin nan kuma ana nufin Arfa, akwai waje a Arfa nan. Sai har ya zo nan, a yanzu ya kusa shiga Maka, to na aka zo aka kama shi. Wa qala fa akazahu inda al Khalid bin Walid ya zo ya kama shi a nan. Wa qala Khalid ya ce laula wullitu ahadan laka, ba dan an jibinta min alkawari a gare ka ba, la darabtu, wallahi da na kashe ka, da na da wuyanka, sai dai annabi ya riga ya ƙyale ka, illa dai kan mu sake ka. Wa akbar rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wa akbar, aka ba manzo Allah, ai mutumin nan ya gudu amma an kamo shi. Fa amara bihi yuhbasu, manzo Allah ya ce a tsare shi hatta ya duk, manzo Allah ya ce ku tsare shi har sai mun shiga Maka, idan Allah ya taimake mu muka kama Maka to shikenan a sake shi. Falamma da kala rasulullah makata, yayin da manzo Allah ya shiga Maka, Allah ya ba manzo Allah aka buɗe Maka, wa fataha, manzo Allah ya buɗe Maka, utiya bi ila, sai aka zo da shi. Fa da'ahu ila islam, sai manzo Allah ya kira shi zuwa musulunci. Fa aslama, shikenan ma ya musulunta, shikenan ma an huta. Sun makara jama'a, sannan ma ya ce ai ba ya zo gida ba inda za shi. Ya fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ila Hawazina, da aka tafi yaƙin Hunainu kuma shine yaƙin wayannan kabila Hawazina din, shine yaƙin Hunaini. To aka fita da shi, fa qutila bi Awdas, ya shahada a yaƙin sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allah ya tun daga dan CID kuma yake ya zama dan aljanna sallallahu alaihi wasallam. Qala haddathani Sa'id bin Muslim, waqi yake haddathani Sa'id bin Muslim bin Madina. Shi Sa'idu ɗin nan ya gaya mu an Abdurrahman bin Sabi ɗin wa gairihi da waninsa, kala ya ce kana Abu Sufyan bin al-Harisi. Akwai ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam sunansa Abu Sufyanu ɗan Harisu ɗan Abdul Muttalib. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam Muhammadu bin Abdullahi bin Abdul Muttalib. Kaga yanzu wannan ɗan baffansa ne. Ɗan baffansa ne. To akwai Abu Sufyan bin al-Harisi bin Abdul Muttalib, akwai ɗan baffan Annabi aka Rasulullah, ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yanzu Aliyu ɗan Abi Ɗalibi ɗan Abdul Muttalibi. To shi kuma Abu Sufyan bin akwai Abu Sufyan bin Harbin, wannan sarkin Maka daban. To amma akwai wannan kuma ɗan uwan manzo Allah Abu Sufyan bin al-Harisi bin Abdul Muttalibi aka Rasulullah, ɗan uwan manzo Allah ne sallallahu min ar-rada'ati, wajen shan nono, tare da manzo Allah suka sha nono a wajen Halimatu Sa'adiya. Arba'atu Halimatu ayyama, shi ma Halimatu Sa'adiya ta shayar da shi kwanaki. Wa kana ya alafu Rasulullah, kuma abokin manzon Allah ne sallallahu tare suka sha nono. Shan nono ma ya ko ba dangi, shan nono ya sa kun zama yan uwanta. To ya kasance abokin manzon Allah ne, da'iman yana tare da Annabi. Wa kana lahu tirba, kuma sa'an Annabi ne sallallahu wajen shekaru, kusan sa'an manzon Allah ne sallallahu alaihi. Haka suke, haka suke, haka suke har shekara kusan 40 haka suke. Falan ma bu isa Rasulullah, inda Allah ya aiko manzon Allah, adahu, sai ya gaba da manzon Allah adawatan, gabar da lam yu'adi ahadun qad, ba wani wanda ya gaba da Annabi irinsa. A duk kafiran nan da ake faɗa na Maka, ba wanda ya gaba da Annabi sallallahu irinsa. Walam yakun da kala shi'iba, kuma da mutanen Makka suka kulla cewa ba za a sayar, suka yi haɗe wa manzo Allah, suka yi haɗe makai a Makka. Abu Ɗalib ya ce da ‘ya'yan Banu Hashim, ko ba ku yi imani ba dai, ya isa dai Annabi ɗan uwanku ne, mu shiga gaba ɗaya. To duk da Hashimawa suka shiga wannan shi'ibi Abi Ɗalib ɗin inda aka tsare su, amma shi bai shiga ba. Ce tab, shi ai ba zai shiga ba, shi yana tare da Ƙuraishawa, ba a shiga da shi ba. Ɗaya kenan. Wahaja Rasulullah sallallahu, kuma ya dinga wa manzo Allah zambo, zagi kala kala. Wahaja ashabahu, ya dinga wa sahabban manzo Allah zambo. Wahaja Hassana, a cikin sahabban manzo Allah mawaki, shi ma mawaki ne. Mawaki shine Hassan bin Sabitin, wannan shine ga mawaki na ɗaya. To ya zamanto ya sa shi gaba, kullun zagin Hassanu yake. Baƙala, yana daga cikin abin da ya gaya wa Hassanu: alamu balligun Hassana anni risalatan fakiltuka min sharri rijali sa'aliki, abuka abu su'in wa kaluka misluhu, falasta bi khairin min abika wa kalika wa kaliki. Wannan can a bakinsa, wa zai isa wa Hassanu wasiƙa daga gare ni, saƙo daga gare ni? Ina zatanka kai kana daga cikin sharrin mazaje marasa kirki, na 'yan iska ko 'yan kaza kaza, shi can a bakinsa kafin ya musulunta. Amma Hassan bin Sabit yana daga cikin masu girman sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babanka a can a bakinsa mutumin banza ne, haka dan uwan uwarka ma, ma'ana duk danginka, ma'ana kai dai ba mutumin kirki ba ne, ta babanka da ta dangin uwa ko ta dangin uba. Faƙalar musulmi li Hassan, sai musulmi suka ce da Hassan, ai bakinka ya fi nasa kaifi, waƙarka ta fi tasa, rama kai ma zaga shi. Ƙala Hassan ya ce, la af'al, wallahi ba zan aikata ba hatta astazira, sai na zo na nemi izinin manzo Allah. Wannan mutumin da babansa da baban manzo Allah su uwa ɗaya uba ɗaya, ta ina zan zago zakin, ta ina zan zago? Kuma dan uwan Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, dan uwansa na shan nono, dan kaza. Barin je in tambaye shi, in yayi izini, in ba aka ba na yafe, dan kan je in taɓa wani waje kuma. Fasa al Rasulullah, sai zai tambayi manzo Allah, sai ya Rasulullah, ka ji abin da aka yi, ina so ka min izini. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kaifa azanu laka fi bini ammi aki abi, ta kaka zan ma izinin ka zagi dan dan baffa na, babansa dan uwan babana ne, in ka zagi babansa ma'ana ka zagi babana.
Ba wai mutumin na damu da shi, amma yanzu ka zagi babansa, ma'ana ka zagi babana. Ƙala, sai Hassan ya ce, asullaka minhu kama tusallu sha'aratu min al, zan zare ka daga cikinsu, su kuma in dammara su. Ya rasu kamar yadda ake zare gashi daga cikin koko ko daga kaga ai ba wuya. Faƙala Hassanu shiran, to Hassanu ya faɗi waƙa. To da ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi, sai manzo Allah ya ce to kaga je ka wajen Abubakar ka ce ya gaya ma yanda zaka faɗa. Abubakar ya san dangi, ya san tarihi, ya san kaza kaza, shi ya san yanda za a yi ka iya zagi. Kaka je ka taɓo abin da kuma za ka yi sabo wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko amarahu, manzo Allah ya hore shi sallallahu alaihi wasallam an yi zakira ababa, ya je ya gana da sayyidina Abubakar, ya gaggaya mar yanda zai yi. Siddiq radiyallahu anhu. Ba'da zalika fa zakarahu, ya je ya tattauna da sayyidina Abubakar ga yanda sayyidina Abubakar ya gaya masa tarihi, ya gaggaya masa abubuwa. Qala fama kasa Abu Sufyan 20 sanatan. To an bar wannan magana. Shi Abu Sufyan nan da dan Harisu ɗin nan, dan Abdul Muttalib ɗin nan, shekara 20 ya zauna a duwalin Rasul yana maki ga manzo Allah sallallahu ya hajul musulmi ne, yana zagin musulmi, yana musu zambo. Wa ya hajuna, wasu ma suna rama. Shekara 20 haka aka dinga zage-zage tsakaninsa da su. Wala takallafa an mawdi'in tasiru fihi al-quraish, bai taba cewa duk inda Quraish ta tafi za ta yaƙi manzo Allah a ce ba a fita da shi ba, shine kan gaba. Kuma Allah bai sa an kashe shi ba, kuma Allah bai sa an kama shi. Allah bai sa an kama shi ba. Likitar Rasulullah, duk yaƙin da Quraisha ta ɗauro na manzo Allah da shi. Summa inna Allah, to bayan shekara 20 ɗin nan fa kuma inna Allah, Ubangiji alƙafi qalbi Islama, sai jefa musulunci. Da kuma ya ga duniyar Laraba gaba ɗaya ta kusa musulunta, ya rasa dai ina zai je. To kuma dai Allah ya shirye shi, sai Allah ya jefa musulunci a cikin zuciyarsa. Ƙala Abu Sufyan, to gashi zai ba da labari shi din Ibn al-Haris din, Ibn Abdul Muttalib, dan uwan manzo Allah din, yake cewa fa qultu, ni da kaina nace, man ashabu, wai yawa zan abota, duk makiyan masu zama masoya. To wa zan wa ma'aman akunu, tare da wa zan zamo, duk abokan sharrin duk kaza, duk masu an kashe wa'yansu, wa'yansu kuma duk sun zama masoya. Qad barada al-islamu bi jiranihi, wallahi musulunci ya tabbata, ya kafu, musulunci ya kafu. Yau mutum ya ce zai gaba da musulunci ma hauka ne, jefa kansa cikin halaka ne. To ya zan yi? Faji'tu zaujati, sai na zo wa matata wa waladi da ɗana. Faƙultu, sai na ce ta hayya kai ku shiri lil khuruj, mu bar garin nan. Faqad azalla qudumu Muhammadin alaikum, zuwan Muhammad ya kusa a garin nan, tunda Qurayshawa ta warware wannan alƙawarin, ba makawa na san Muhammadu sai ya zo garin nan. To wallahi da ya zo ya kama ni ya daki wuyana ko kaza, gwara ma mu bar garin, ku shirya. Alaikum. Qalu, masu hadisi suka ce, kad ana qalu, sai iyalin nasa da matar tasa ɗansa sai suka ce masa, kad ana laka tubsiru, wai har yau kai ko za ka yi wa kanka wa'azi ba? Ka kula mana. Annal araba, yau duk Laraba, wal ajama, da wa'inda ba Laraba ma, baƙaƙen wa'inda ba maganar Larabci suke, kad tabi a Muhammad, yau duk sun bi manzo Allah sallallahu alaihi wa anta mawdi'un fi adawati, kai ko kana nan kai ne gidan kiyayyen manzo Allah, ko kana nan wulakantacce cikin kiyayyen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kunta aulan nasu, kai fa yafi dacewa bi nusrati, ka taimake shi, dan uwanka ne, dan uwanka ne, dan baffanka ne. Fa qultu li gulami, ya ce he na bar matar tare da dan na masu waɗanda, nace da yaro na almazkuri sunansa kenan, ajilbil abirati, maza maza haɗo min raƙuma na wal farasu da dawakai na mu bagarin, in za su zo su zo, in ba za su zo su tsaya Muhammad ya zo ya tarar da su. Shi kenan nan da nan ya haɗa dawakansa da raƙumansa ya fita. Ƙala ya ce sun masirna, sannan muka tafi hatta nazalnal abwa'a, muka kama hanya, ma'ana dai ya ga shirin musulunci dan hanyar Madina ya kama. Yace har sai da muka zo muka sauka a Abuwa, shaura wajen mul 150 su shiga Madina. Wa qan nazalat muqaddamatuhu al-abwa'a, rundunan nan ta gaba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ta shigo Abuwa ɗin, sun zo sun sauka Abuwa. Sun sha fata na kartu, sai na ɓuya, sai na ɓuya Na ɓadda bani, na ɓadda kama. Wa kibta an uqtala, na ji tsoron ka a kashe ni. Wa kana qad hadara da ni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya halatta jini na dama tuntuni saboda zagi da abubuwa. Manzo Allah ce duk wanda ya gan shi ya kashe shi, na halatta jininsa. Fakarajtu, sai na fita, wa ajidu ibni Ja'faran ala qadami, sai na samu ɗana Ja'far yana tare da ni, gashi a ɗamfara a jikin kafata. To shikenan na fita tare da shi, na hawa min milin, kamar mil ɗaya, fi gadata, a wani wayewar gari, allati sabbaha rasulullah fi hal abuwa, wadda manzo Allah ya waye gari a abuwa din. Na fita, fa aqbalan nasu, to sai na taho da ɗana, amma dai na ɓadda kamata. Mutane suka dinga shigowa, dawakan annabi suka rinduna annabi ta dinga shigowa, raslan raslan, rinduna rinduna, wayannan tawaga daban, wayannan tawaga daban, wayannan tawaga daga. Fata na haitu farakan, na kauce musu, dama na ɓadda kama saboda tsoro, min ashabi, daga sahabbansa. Falan ma ɗala'a, yayin da manzo Allah ya hudo ya kawo kai, rundunarsa ta kawo kai, sallallahu alaihi wasallama, ɗala'a markabu, abin hawan manzo Allah ya bullo kai, tasaddaitu lahu, sai ne gaba da gaba da shi, na buɗe fuskata ne gaba da gaba da shi, dan na san ba wanda zai kashe ni a gabansa, kuma shi kuma zai yafe mu. Tasaddaitu lahu, sai na fuskance shi gaba da gaba, tilka a waje, daidai fuskansa nan na fuskanta. Falan ma mala ainihi, yayin da ya cika idan dinansa minni da ni, a arada anni, sai ya kau da kansa, sallallahu alaihi wasallam, sai ya kau da kansa gabari na, bi waje, ya kado fuskansa, ila nahiyatin, zuwa wani ɓangaren ukura. Fata hawaltu, ni ma sai na juya, ila nahiyatu waje, inda ya sa fuskar nasa, ni ma sai na koma can wajen. Wa arada anni miraran, duk inda ne sai ya kau da kansa ya dawo da kansa wani waje. Fa akazani ma qaruba, to fa nan fa duk abin da ya kusanta, wa ma ba'uda, da abin da ya nisa, duk abin da ne na da da na yanzu ya zo min zuciyata. Wa qultu, nace ana maqtulun qabla an asila, ba makawa yau na mutu na gaba. Gashi dai shi da nake zaton zai kalle ni yaƙi, to yanzu kafin in je inda yake kan sahabbansa na san sun kashe ni sun gama. Wa atazakkaru birrahu, kuma ina tuna alherinsa, wa rahamatahu, da jin kansa, sallallahu alaihi wasallama, wa qarabati, da yan uwantakata, fahim suku zalika mini, kuma wannan sai ya hana in gudu. Ashe bari dai in dake dai, in an kashe ni to, in kuma na iya zuwa inda yake shikenan. Wa qad kuntu la ashukku, ni ko bana kokonto, anna rasulullah, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ashabu, da sahabansa, sayafrahu nabi islami, za su yi farin ciki da musulunci na, farhan shadidan, farin ciki mai tsanani, li qarabati, saboda kusanci na da annabi. Falamma al muslimuna iradar, da musulmi suka ga manzo Allah ya kauda kai daga wurin, ba ruwansa da ni, aradu anni, su ma suka kauda kai, suka ce ba ko kallo na ma ba wanda ya falakiya ni Ibnu Abi Quhafa, Abubakar ya haɗu da ni mu'ridan, shi ma da ya gani ya kauda kai, ko kallo na ma bai ba, bai nuna ma bai sanni ba ma kwata kwata, mu'ridan. Wa nazartu ila Umara, sai na kalli inda Umar yake, sai na ga yuguri bi rajulun, yana cinna wani mutum da ni. Wannan mutumin an riga an halatta jininsa, amma me kuke jira? In kuka bari ya hayye magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ya fiye manzo ai. Sai na ga Umar yana cinna wani mutum da ni, min al ansari, na daga mutanen Madina. Fa alazzabi, wannan mutum ya zo ya shaƙe ni fa, ya zo ya shaƙe ni, ya dinga ce min ya adu wallahi, ya maƙiyin Allah, an tallazi kunta tu, kai ka dinga cutar manzo Allah, wa tuzi askana cutar sahabbansa, kad balagta masha, to yanzu ka gudu mahudan rana wa magaribi har da mafaɗar rana, fi adawati, cikin ƙiyayyar manzo Allah, ka ga ba wani guda fararatu, ka dawo ba ya ka iya yanzu. Faradatu ba'adar radd, sai na mayar da magana ala nafsi, na dinga kare kaina. Fasta ɗala, ayi mutumin nan na gaya tsawaita min yake yi, daɗa buɗe murya yake, warafa a sauto, ya ɗaga muryarsa, hatta ja'alani fi misal harajati, har ya sa ni kaman sarƙaƙiya. Kuma mutane aka soma taruwa fa, Allah ya sa dai ba a soma duka ba. Yusiruna bima yaf'alu, kowa yana munna abin da yawa, da ma buge shi kama yi da haka ma yafi. Qala fadakaltu ala amil Abbasu, ai sai na ba su ne gudu wajen amina dan uwan babana Abbas. Fa qultu, nace masa ya Abbas, ya Abbas, qad kuntu arju an sayafrahu rasulullah, Ni da abin da nake zato in na zo na musulunta annabi zai yi munna bi Islami, da musulunci na, li qarabati, saboda kusanci na da shi, wa sharafi, da girman dangi na. Wa qad kana minhu ma kana ra'aita, amma kaga ya kau min da kai, ya ki kula ni. Fa kallimhu, to Allah je kai magana da shi, liyar da ni, dan ya yarda da ni. Kala, sai Abba ya ce, la wallahi, na rantsa da Allah ba zan iya ba, la ukallimuhu kalimatan, ba zan ce ma komai cikin ka ba, abadan, har abada, ba da zallazi ra'aitu, bayan na ga yanda ya kauma da kai, illa an ara wajhan, amma ne ma alƙawari in na ga akwai ɗan sauƙi sauƙi wani lokacin, to zan san magana da zan shiga, zan san magana. Inni ajillu, ni ina girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa ahabu, ina jin tsoron sa. Kaga ga wani babansa ne kaza, wannan annabi ba a zuwa mata nan sallallahu, wannan annabin Allah ne kuma sarki ne wannan, gashi na duniya da lahira ma duk gaba ɗaya. Fa qultu, sai na ce masa, ya ammi, ya dan uwan babana, ila man take, to yanzu wajen wa ka bani? Kai ne yanzu na zo wajen ka. Qala huwa zaka, sai ya nuna min wani, ya ce tafi wajen wancan. Sai na Ali ya nuna masa, shi tafi wajen wancan. Sai na Alin da ya bawa Abu Sufyan mafita ma, to ba zai ki bawa wannan ba. Huwa zaka. Qala falakitu aliyan, sai na je na haɗu da Alin rahmatullahi alaihi, Allah ya ji kansa. Ila lokacin da yake ba da hadisin sai na Ali ya rasu. Fa kallamtuhu, sai na yi magana da shi, kuma ba zai zama sai na Ali, dan shi din ya rasu a zamanin Sayyidina Umar, shi Abu Sufyan bin al-Haris bin Abu din kenan, rahimahul Allah ya rahamshe shi. Fakallamtuhu, to kuma wannan Laraba suna faɗa idan abin da suka nema ba su sani ba samu ba. Fakallamtu, na zo ne magana da Sayyidina Ali, fa qala li misla, irin abin da Abbas ya gaya min haka ya gaya min. Faraja'atu ila al-Abbas, na dawo wajen Abbas, fa qultu, nace masa, ya ammi, ya baffa na, fa kuffa anni, to in ba za ka iya ceto na wajen Annabi Muhammadin ba sallallahu alaihi wasallam, to ka sa wannan mutumin da yake zagi na ya shiru mana. Wannan mutum ya dame ni, ga mutumin da yake zagi na ɗin nan wanda sai na Umar ya cinno masa, ka sa ya shiru mana, allazi yashtumuni, wanda yake zagi na. Qala sibhuli, sai abai ce fanta min shi inji. Fa qultu huwa rajulun adamu, shi mutum ne wankan tarwaɗa mu a wajen mu, ba baki can ba ba fari ba, amma su kuma Laraba mutum ne ja, shadidul udumati, mai ja sosai, kasirun, gajere ne, da hadahun, ƙwarai kuwa, tare da kauri da ciki babba. Baina ainai shajjatun, tsakanin idansa akwai alamar rauni. Ƙala, sai Abbas ya ce, zalika Nu'manu bin al-Harisin Najjari, wannan Nu'man dan Harisin Najjari ne, mutumin Madina ne, bani Najjari ne. Fa arsala ilai, sai Abbas ya aika masa. Fa ƙala, sai Abbas ya aika masa da cewa, ya Nu'manu, ya kai Nu'manu, inna Sufyana bin ammi rasul, Sufyanin nan, Aba Sufyan, inna Aba Sufyan, wannan Aba Sufyan ɗin nan dan baffan manzon Allah ne, wa buna aki, ni ma kuma dan dan uwana ne. Wa in yakun rasulullahi saki dan, ko dai manzon Allah ya yi fushi da shi, fa sai yarda, wata rana zai yarda da shi. Fa kufa anhu, ya dace ka ƙyale shi haka, zagin kuma ya isa. Fa ba'ada layin, dan lokaci kaɗan ma kafa, sai ya bari. Wa ƙala, ya ce, la arida an, to shikenan na ƙyale shi, ba ruwana da shi. Ƙala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya ce, fakharajtu, Abu Sufyanin wannan dan uwan Annabi, fakharajtu, ya ce da na ga yanzu alhamdulillah Abbas ya yi min maganin sahabban da nake tsoro, shi ko Annabi na san yadda zan yi da shi. Fakharajtu, sai na fita, fajalastu ala babi, na zauna a ƙofar ɗakin Annabi, a ƙofar tantinsa, tampol ɗinsa, ba tampol ɗin manzo Allah, hatta karaja ilal Juhfati, har sai da ya zo Juhfa. Wa huwa la yukallimni, ko magana baya yi da ni, wala ahadun min, ba wani musulmin da yake magana da ni. Waje altini kuma na nace, na zamanto la yanzu manzilan, ba manzo Allah ba zai sauka wani waje ba illa ana ala ba, sai na zama ni ne a bakin ƙofa. Amma dai haka zai zo ya huce ni, haka zai sallah ani kuma da'iman da ka fito ka ganni da ina nan ba inda zan, sallallahu alaihi wasallam. La yanzu manzilan, baya sauka wani waje illa ana ala babi, sai ni ne a bakin kofarsa. Wa ma'i ibni, kuma ga ɗana a gabana, Ja'faru, qa'imun, yana tsaye. Fala yarani illa arada anni, duk lokacin da ya fito ya kalle kau da kansa kawai zai kau da kai. Fakarastu ala hazil halati, Haka na fito da manzon Allah tun daga dan yanzu ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Abuwa, mul 150 daga Madina zuwa Abuwa. Yanzu haka suka yi mul 250, haka aka yi kuma tafiyar mul 250 ana cikin wannan. Haka aka yi tafiyar mul 200 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ala hazihi halata, abu sa wannan hali, hatta shahidtu ma'ahu fatu makkata, har aka zo aka yi fatu makkata. Wa ana ala hilati, ni dai ina ta son in samu lokaci, ya zan yi in samu lokacin da yake cikin nishadi in shiga, ko kuwa wa zan samu lokacin da aka ga dai annabi ya dan sauka a shiga. To tulazimuhu hatta habada min al-azakira, har ya gangaro daga waje da ake cewa azakira, Maka ne, hatta nazalal badaha, har ya sauka kwarin Maka. Fada nautu min babi qubbati, na kusa na zo ƙofar rumfarsa. Fa nazara ilayya nazaran, to sai ya kalle ni bayan an gama fito makata, na zo ne na ga ya kalle ni. Huwa alyanu min zaka nazari, kallon da ya min yanzu dai akwai dan taushi a ciki, ba kamar irin kallon da ake min na farko ba. Karra jautu an yabtasima, amma duk da haka na yi ƙauna a ce ina ma dai ya dan yi min murmushi ma, ko dan murmushi irin murmushin nan na annabi ko wada kala alaihi nisa'u. To lokacin da matan Maka duk za su shiga wajensa sun shiga, sannan matan gida kuma, matan Banu Abdulmuttalib, matan Quraisha, matan Banu Hashim din, to za shiga. To wadda kalan ma'ahun na mata ta za shiga tare da su, tunda ita ma 'yar gida ce. Faraqaqatu alayya, to ita ta shafarsa, habba kaza kaza, ita dai ta sa ya sanyi dai kaɗan. Wa karaja ilal masjid, har ya fito masallaci, wa ana baina yadayhi, ni ne dan gaba, ni ne shine mai diwani yana kan gaba, ni ne dan gaba, baina yadayhi la ufariquhu, bana rabuwa da shi ala halin, hatta karaja ilal Hawazin, har ya fita yaƙin Hunaini ina tare da shi. Fakarajtu ma'ahu, na fita tare da shi. Wa qad jama'atul arabu, Larabawa sun haɗan markai a can Hunaini, Hawazina ɗin nan, jam'an sun mataran da lan yujma'an su lokacin ba su taɓa taron irin wannan ba. Wa karaju bin nisa'i, kuma sun fito da matansu, wa zurriyat, da iyalansu, wal mashiyat, da dabbobinsu. Falan malakituhum, yayin da muka je aka haɗu da maƙyan nan, yanzu shi magana kansa yake kamar ma bai ga kowa ba. Ita yayin da na je na haɗu da su maƙiyan na Hawazina, ƙultu, sai na ce a zuciyata, al yawma yura asali, yau sai na nuna mar ƙoƙari na a yaƙin na, yau kam za a yafe mu, zan yi ƙoƙarin da yau sai an yafe mu insha Allah, in Allah ya so. Walan malakitu, yayin da na haɗu da su, hamalu hamlatan lati zakara Allah, suka yo mana ɗauki irin ɗaukin da Allah ya faɗa, wanda kuma Allah ya faɗa duk aka gudu. Sun mawallaitu, duk aka gudu. Allah ya ce sun mawallaitu mudubiri, sannan kuka ba da baya. Wasa bata rasulullahi, manzo Allah da ya tsaya bai je ko ina ba, ala bagalati, akan alfadarinsa, ash-shahba'i, ruwan toka. Wajen rada sai fa manzo Allah ya zare takobinsa. Fa aqtahimu, ni kuma da na ga haka, ni kuma sai na sauka daga kan nawa dokin, na sauka daga kan nawa dokin an farasi. Wa biyadi sayfun saltan, ni ma akwai ga yawa jini na huce a hannu na zararre. Kad kusira jafanuhu, can wato gefensa ya dan kare. Wallahu a'lam, Allah ya san anni uridul mautar, nan mutuwa ma nake so, ba wai in tsira ko kaza, duna so nake a kashe ni ma maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yanzu ilayya, annabi yana kallo na abin da nake yi. Fa akazal Abbas bin Abdul Abbas dan Abdul Muttalib, shi ya riƙe bil jamul bagalati, shi ya riƙe linzamin alfadar, dan manzo Allah yana yin cikin, yana so zai yi cikin makiya din. Ana nabiyyu la kazib wa ana bin Abdul Muttalib sallallahu alaihi wasallam. Fa akastu bi janibi akara, ni ma na riƙe ɗaya gefen na alfadar na linzamin nasa. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, man haza, waye wannan? Sai kila yana cikin riga ƙarfe, annabi bai sa man haza, waye wannan? Fa zahabtu akshiful, sai na nufin zan cire hular kwano na, hular ƙarfe ta, dan ya ga waye. Faqala al-Abbas, sai Abba ya ce, ya Rasulullahi, akuka, dan uwanka ne dai, dan uwanka ne ya Rasulullahi.
Wa buna ammika, dan baffanka Abu Sufyan billah, Abu Sufyan ne dan Harisu, ba Abu Sufyan dan Harbu ba. Nan wajen sai an kula ƙwarai da gaske. Farda an ya Rasulullahi, ka yadda da shi. Kaga dai an gudu, sai ni babanka gani a tsaye, sai shi gashi dan uwanka shine kadai bai gudu ba, ka yadda da shi ya Rasulullahi. Farba anhu sallallahu alaihi wasallam. Farda ai Rasulullahi, ai ma'aikin Allah, ka yadda da shi. Kala, sai manzo Allah ya ce qad fa'altu, na aikata, an yadda da shi kenan. Qad fa'altu fa ghafara Allah kullu, Allah ya gafarta duk kiyayyar da kai mu, Allah ya gafarta duk kiyayyar da adani ha ya min ita. Fa uqabbilu rijlahu, sai na sumbanci kafarsa, fir rikabi, tana cikin likafar alfadari, kafarsa tana cikin likafa, na sumbance ta. Sun maltafata ilayya, sannan manzo Allah ya juyo ya kalle ni. Fa qala akila amri, wannan dan uwana ne, na rantse da Ubangiji. Lalle dan uwana ne wannan, na gane shi, na rantse da Ubangiji. Sun ma'amara al-Abbasa, sannan manzo Allah ya hora Abbas. Kaga yanzu wannan shi yake rawaito yanda aka fi'ilan, lalle akwai mutum 100 da aka rawaito ba su gudu ba. 100, akwai wayannan manyan sahabbai, akwai mutanen Madina wayansu da matan suka ce ku hawace kuka fara gudawa annabi, sai yanzu dan wayannan makiyan nasa sun musulunta jiya, dama kila makida suka shirya da an fara yaƙi su gudu, sannan wallahi ba inda za ku. To an kikirga su wajen mutum 100 ne, amma ruwaya gangariya waɗannan mutum biyu su gudu ba. Abbas baffan manzo Allah da wannan mai neman tuba ɗin nan Abu Sa, ikon Allah kuma Allah ya bashi wannan falala, Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib. Amma wancan Abu Sufyan babba shi kan ya ce oh yau kan bokanci ya karbo ka yau, koma mai Muhammad yake yau abin ya warware. Wa'annan mutanen masu gudu ba abin da ya tare su ya teku ya kaza. To mutane duk sai tarihin zai zo, amma dai wannan Abbas shi Abu Sufyan yana faɗar tubansa da abin da aka yi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abbas, shi baffan nasu, shi kuma mutum ne mai lasfika, shi kuma mutum ne lasfika, sai ya ce da shi sun ma'amara al-Abbas, sannan manzo Allah ya hora Abbas, faqala nadi, ikira kai Abbas, ce ne ya ashabal baqarati, ina yan suratul baqarati, ina masu qur'a, ina makaranta na suratul, ku za ku gudu yau, ina ma'abota suratul baqarati, ya ashabas samurati, ina mutanen da aka yi mubaya'a da su a Hudaybiya a ƙarƙashin magariyar nan, laqad radiyallahu, suka ce sun yi mubaya'an mutuwa, to yau ga mutuwa nan, waye zai gudu? Ina mutanen Hudaybiya, ya lal muhajirin, ina mutanen da suka yi hijira don taimakon Allah, ya lal ansari, ina mataimaka, humu ahibbati humu ansari, ya lal kazaraj, ina kazarjawa, fa ajabu, gaba ɗaya suka ce labbaika da'i Allah, amsawa ka mai kira zuwa ga Allah. Wakarru, suka yi ɗauki, karrata rajulun wahidin, irin ɗaukin mutum ɗaya, kad hadda muljufuna, kowa ya yadda gidan takobin, sai takobin ce kawai a hannu. Wa shara'ur rimaha, kowa ya ɗaga mashinsa. Wa kafazul awali, kowa ya sunkuyar da kan mashin, suka kawai zai yi asin na tsinin mashin. Wa arqalu, kowa ya zuro da gudu, irqalal fuhuli, yanda amalan raƙumi ko gwarzon zaki yake yi. Fara aitu ne, sai na ga yanzu ni ba kafiran ma nake jiwa manzo Allah tsoro ba, wayannan musulmin da suka to kan ma kuma wani ya zo ya soke shi bai san a shine ba. Fara aitu ni wa inni la akafu ala rasulillahi shuru'a rima, ni tsoron yanzu mashin ma musulman nake wa manzo Allah sallallahu, hatta ahada qubi, har suka kewaye manzo Allah sallallahu alaihi. Wa qala li rasul, sai manzo Allah ya ce mun taqaddam fa darib, to Abu kai dama na san sadauki ne, to ja ja igaba ka doki jama'a, ka yaƙe su. Fahamaltu hamlatan, ni ne ɗauki, azalatun amwadi'a, sai da ta gusar da su daga sansaninsu. Wata bi ani rasulullahi, manzo Allah kuma ya zama shi yake biye da ni kuduman, haka muka dinga tsere da tsere ni da shi, muna kai hari a kai harin da muka fi nuhurul qaumi, a cikin ƙirjin mutanen a sansaninsu. Ma nalu ma taqaddam, ba samu abin da suke nema bayan wannan kai harin da muka yi. Fa ma qamal lahum alqa'imatu, sansanin su bai iya tsayawa ba.
Har suka watse, hatta ɗarattuhum, har na kore su. To ba kai kaɗai ba dai, har da annabin sa, amma da yayi ƙoƙari, radiyallahu ta'ala anhu. Har na kore su ƙadara farsakin, sai da muka kore su kaman tafiyar mul 3. Wata farraƙu fi kulli wajen, suka watse ta ko'ina. Wa ba asa rasulullahi na fara, manzo Allah ya tura jama'a min ashabi, daga sahabban su, Allah ɗarabi, ya ce to kuma duk abi su a neme su. Fa ba asa Khalid bin al-Walid ala wajhim, ya tura Khalid bin Walid, ya ce kai kuma jarin da naka ku yi na duk waɗanda suka yi na. Wa ba asa Amr bin al-As fi wajhin, manzo Allah ya ce da Amr bin al-As, jarin da naka kai kuma ka yi na. Wa ba asa Aba Amir al-Ash'ari, manzo Allah ya tura Aba Amir al-Ash'ari ila askari, ya ce kai kuma zuciyar helkwatar tasu nan zaka je. Bi audasin, audasu, faqutila, ya zama wannan kwamandan na manzo Allah an kashe shi a audasu. Wa qatala Abu Musa qatila, amma Abu Musa al-Ash'ari ya kashe wanda ya kashe ma dan wannan nasa. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya ce wa qasamitu fi islam Abi Sufyan bin al-Haris wajahan akara, ni kuma na ji a cikin musuluncinsa wata fuska. Duk fuskar biyun gaskiya ce, duk kuma za su iya haɗuwa. Ƙala ya ce ɗaya fuskar da na ji cewa ya laƙitu Rasulallah, na haɗu da manzan Allah, anawa Abdullahi bin Abi Umayyata, ni da mutum da ake cewa Abdullahi ɗan Abi Umayyata, bi niqil uqabi, a waje da ake cewa niqil uqabi. Faɗa labnar dukula ara, muka nemi mu shiga wajen manzan Allah, fa aba yudkiluna, manzan Allah ce ka a saki a shigo min da su. Fa kallamatu Ummu Salamata, matarsa Ummu Salama, zaujatu, mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, ita ta yi magana da Annabi. Fa qala, ta ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, shi ba Abdullahi sihiruka, sirikinka ne, wa buna ammatika, dan gwaggwanka ce mace, wa buna ammika, dan amminka ne, wa aku, shi ko Abu Sufyan bin al-Haris ɗin nan dan baffanka ne, kuma tare da shi kuka sha nono ya Rasulullahi. Wa qad ja Allahu bihi ma muslim, Allah ya zo ma da su musulmai, la yakuna da kakka ba su su tsiyata da kai, duk mutane su azurta, amma su kuma yan uwanka su tsiyata da kai. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce mata la hajata like, ba ni da buƙatar su, ko ma me za su je su ba. Amma aki falqailu, in kin ce dan uwana ne, ba shine me wanda ya dinga gaya min a Maka ba, abin nan da ya dinga gaya min, lan yumina li, wai ba zai imani da ni ba hatta arqafi sun, har sai na hau sama, ba shi ya faɗi wannan abun ba, kin manta ne? Wa zalika qaulullahi, shine abin da Allah ya faɗa, shi ya gaya manzo Allah, wa qalu lan numina laka hatta tufajjira lana min al-ma'i yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira lanhara kilalaha tabjira aw tusqida samaa kama za'amta alaina kisafa naw tatiya billahi wal mala'ikati qabila qul subhana rabbi hal kuntu illa aw yakuna laka baytun min zukhrufi naw tarqa fi samai wa lan numina lirqiyaka hatta tunzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Daga jin wannan magana ka san mutum mai fasaha ne ya faɗa, mawaƙi ne dan shi Abu Sufyan bin al-Haris, shi ya gaya manzo Allah wannan, ba za mu imani da kai ba har sai ka tsaga mana Maka, ruwan marmaro ya fito, ruwan daɗi ya fito, saboda ba gari da ba ruwa ne. Ko ko muga auta kuma laka jannatun, ko muga kana da ƙasaitacciyar gona min nakilin ta dabine wa inabin da inibai, fatufajira lanhara kilala tafjira, kuma muga ruwa ka keta ruwa a tsakiyar ta, ruwa yana ta gudu, ƙoramai suna ta gudu a tsakiyar gona. Autus ida sama a kama, koko da kace mana sama Allah zai iya jefan mu da ita, to saman ta faɗo mu gani, alaina kisufan, wani yankin ta ya faɗo mu gani. Auta tiya billahi, ko ka zo mana da Allah din, wal mala'ikati, da mala'ikun kabilan gaba da gaba su zo su yi magana da mu, Allah ya ce ma'aiki na ne, su ma mala'iku su gaya mana mu da su ma'aiki na ne. Aw ya kuna laka baitu min ko ko muga kai ka fi kowa maka gidan zinare, gidan autar kafi, ko ko muga ka hau sama dab dab dab, walan numina, kuma wallahi ko mun ga kun hau ba za mu yi imani ba, hatta tunazzila alaina kitaban, sai ka zo mana da wasiƙu na qara'uhu, mu karanta ta, Allah ya ce wane dan wane ga wasiƙa da ni na aiko shi. Kul subhana rabbi, gaya musu tsarki ya tabbata ga Ubangiji, hal kuntu illa bashara, ni na ce muku ni wani aljani ne ko wani daban da zan iya wannan kaza kaza, na dan uwanku ne na Allah, kalifan Allah kaza kaza. To shi Abu Sufyan shi ya gaya wa Ibn al-Haris din, shi ya gaya manzo Allah wannan magana. To manzo Allah yana nan sa, da haka ake so ko mai kiyayya mutum ya iya faɗar Maganganu kan kuma a zo a ce ai shi ya ce mun kaza ko shi ya ce kaza kaza kaza. Ya faƙalat ya Rasulallah, sai Ummu Salama ta ce ya manzon Allah, inna ma huwa min qaumi, ko ma dai me ya faɗa dai dan uwanka ne. Ma huwa wa qad takallama, ai daga cikin mutanenka akwai wanda ya faɗi ma huwa abin da ya fi wannan. Wa kulla quraishin, duk Quraisha kowa ya gaya ma wani abu. Wa qad takallama wannan zalar qur'an, mutane nawa ne suka faɗi magana kuma qur'ani ya sauka da ita bi ainihi da abin da suka faɗa. Wa qad gafarta an amman huwa a azamu jurman, gashi ka gafarta wanda ya fi girman laifi minhu daga shi. Wa buna ammika, amma dan amminka ka ce ba za ka gafarta ba ba. Wa qarabatuka, danginka bika da wa anta haqquna, kai ko kai ka fi cancantar yafiya an jurmihi daga laifinsa. Fa qala rasulullah, sai manzo Allah ya ce huwa allazi hata, ba shi ya keta mun mutunci na ba, sallallahu alaihi wasallam, ba shi ya keta mun mutunci na ba. Fala hajatu li ma, ba ni da buƙata da su. Falan ma karaja ilaihi malkabaru, yayin da labari ya zo musu ga abin da manzo Allah ya ce, qala Abu Sufyan bin al-Harisa, to sai Abu Sufyan dan Harisa ya ce wa ma'ahu ibnuhu, ɗansa yana tare da shi, wallahi la yaqbalani, ku je ku gaya masa ko dai ya karɓe ni, aula akaltu biyadi ibni, ko kama hannun ɗan nan nawa, haza fala azhabanna fil, wallahi zan shiga sahara hatta a halaka, haɗin halaka a ɗashan kishirwa wa ju'an da yunwa, wa anta halakai ku na san mafi haƙurin mutane ba haka yadda wannan ya faru ba, in ma baka ji tausayi na ba na san dai zaka ji tausayin yaron. Wa akramun nasu, mafi girman mutane ne, ma'a rahimi bika, tare da zumunci na da yake tare da kai. Fa balaga rasulullahi maqala, sai ma labarin sa ya zo wajen manzo Allah, faraka lahu, sai manzo Allah ya ji tausayin sa. To wannan shine abin da suka to wannan dai duk zai iya fa an yi wannan din, an yi wancan din. Wa qala Abdullahi bin Umayyah, shi kuma ɗayan Abdullahi ya ce inna ma jitu li saddaqaka, ni na zo ne dan in gasgata ka, wali min alqarabati mali wa sihir bika, ni dai na san ga yan uwantaka ga sarukuntaka, amma ni dai duk na zo in imani. Waje alar Ummu Salamata, Ummu Salama ta kazo tana yi manzo Allah, ita ta dinga rarrashi, ta dinga diplomasiya. Faraka rasulullahi lahu ma manzo Allah ya tausasa musu. Fa azina lahu ma, yayi musu izini, wa dakala suka shiga, fa aslama suka musulunta. Wa kana jami'an hasa, dukkan sun kyautata musuluncin su. Fa qutila Abdullahi bin Abi Umayya ta Daif, shi wannan Abdullahi an kashe shi, yayi shahada a Daifa. Wa mata Abu Sufyan bin, shi kuma wannan Abu Sufyan bin al-Haris dan uwan manzo Allah din, sai da manzo Allah ma ya koma zuwa ga Allah, sai na Abubakar ma ya koma zamanin kalifancin Sayyidina Umar, ya bil Madinati, ya rasu a Madina fi khilafati Umara, a kalifancin Sayyidina Umar. Lam yugumas alai fi shay'in, ba aibata komai aka bai taɓa yin wani laifi ba bayan haka da za a ce yayi kaza ko ya ce kaza. Wa kana ahadar rasulullahi, da kuma manzo Allah ya halatta jininsa qabla an yalqahu, tun gabanin ya haɗa shi. Fa qala rasulullahi li Abi Sufyan, wata rana manzo Allah ya ce masa dan yawma niqil uqabi, ranar niqil uqabi, anta allazi taqulu daratani kullu mudar, kai ne mai waƙa kake cewa na kore ka duk kora, balillahu dara daga ko Allah ne ya kore ka dukkan kora, to kuma yau ya dawo da kai. Faqala Abu, sai Abu Sufyan ya ce masa, Ibn Harisa ne, ya Rasulullahi haza qaulun, do Allah abatta da magana, wannan abin da aka faɗa a jahiliya. Wa anta aulan nasi bil afwa, kai ne mafi cancantar mutane da rangwame da afuwa. Wa amma qauluhu wa adda'i wa illa anta min Muhammadin, faɗinsa wannan magana cewa da'awa nake ko faɗinsa cewa wa uda'a ne wa illa anta min Muhammad, ko ni ban ce dan uwan Muhammadu ba ne, duniya ta san ni dan uwan Muhammadu ne. Dalilin da ya faɗi wannan, lokacin da jazirar Laraba ta yi makaɗa, fa innahu haraba, ya gudu, wa qadima ala Qaisara, ya tafi wajen sarkin Rum, malikin Rum, sarkin Rum, mawaƙi ne kuma babba ne. Fa qala mimma anta, sarkin ya ce to kai waye a cikin Laraba? Fanta saba lahu, ice ni ne Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib. Qala Qaisar, sai sarkin Rum ya ce masa anta Ibnu amma Muhammad, ashe dan uwan kai dan baffan Muhammad ne. In kunta sadiqa, in dai daga sai kake faɗa wannan, Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib sun haddace, kai kuma Ibn Haris ibn Abdul Muttalib. Qala qultu na'am, nace haka ne, annabi na amini dan amminsa ne.
Qultu, a zuciyata sai na ce, la arani inda malikin Rum, lalle ba ni da matsayi a nan wajen. Da an na shigo za a ce ga dan uwan Muhammadu nan, da na ƙi shi a can jazira, gashi inda aka gudo din ma kuma za a kama ni da laifinsa. Inda malikin Rum, wa qad haramtu min al, gashi na gudo daga musulunci, la a'rifu, gashi na zo inda ba a san ni ba ma sai da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa da kalanil islam, tun daga nan musulunci ya shige ni. Wa arabtu, na san anna ma kuntu fihi batilun, abin da nake kai barna ne, mina shirki, na daga shirk, tara Allah da wani. Walakin na, sai dai mu kunna ma a ƙaumin, mun zama tare da mutane ahlu uqulin basiqatin, masu tsofaffin ƙwaƙwalwa hatta haukace. Wa ara fadilan nasi ya ishi fi uqulihim, manyan mutane su suke rayuwa a cikin kwakwalwarsu, wa ra'ayihim, da ra'ayinsu. Fasalaku fajan, suka bi hanya, fasalakna, mu muka bi. Walamma ja'ala ahlu sharafi wa sinni yaqta, da muka ga shugabanninmu da tsofaffinmu yaqtahimuna am, sun bar manzo Allah, wayan sarfuna wayan suruna al, suna taimakon gumakansu, wa yaghabuna li aba'in, suna fushi ga iyayensu, fattaba anahu, sai muka bi su, sai muka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika, alhamdulillah.